الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 11 ga watan 6, hijira 1440, wanda ya daidai da ranar 16 ga watan 2, 2019 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Darasin ƙarshe mun tsaya ƙarshen aya ta 152. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 153. Wannan kuma shine zai zama darasinmu na 77 daga karatunmu daga Fatiha zuwa nan. Wannan shine darasi na 77. Da haka ayar da malam zai karanta da izinin Allah ita ce: ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was salah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Ubangiji ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana wa bayinsa kuma ya umurce su a ayoyin da suka gabata su zama masu ambaton Allah, ya umarce su cewa su ambace shi domin shi ma ya ambace su, ya umarce su cewa su gode masa kada su butulce masa. To a wannan ayar sai Ubangiji ya fuskantar da kira zuwa ga su bayin nasa domin ya bayyana musu a cikin wannan kiran, ya bayyana musu abin da zai taimaka musu wajen iya ambaton Allah da kuma iya godewa Allah. Mana tun da an umarce su su zama masu ambaton Allah, masu godiya, to wace hanya za su bi don su iya yin wannan, don su iya ambaton Allah, su iya gode masa? Sai Allah ya bayyana musu hanyoyi guda biyu wanda za su ba su damar yin wannan, wanda su ne as-sabr wa sala, su ne haƙuri da kuma sallah, da haƙuri da sallah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci bayansa da yin haƙuri bayan ya umarce su da yin godiya a ayar da ta gabata, domin da haƙuri da godiya abubuwa ne da suke tafiya tare, ɗayan baya rabuwa da ɗaya. Bayan da za a yi mutum ya iya yin godiya in dai baya da haƙuri, bayan da za a yi wannan, bayan da za a yi mutum ya iya zama mai haƙuri alhali bai gode wa ni'imar Allah. Abin da zai taimaka ka iya godewa Allah shine ka zama mai haƙuri, sannan abin da zai taimaka ka zama mai haƙuri shine ka zama mai godiya ga Allah. Don haka sifofi ne guda biyu wanda ba sa rabuwa da juna. Shi yasa a cikin Alkur'ani Ubangiji yake haɗa su a wuri ɗaya ba tare da ya sanya wawul ataf a tsakaninsu ba, don ya nuna sifofi ne wanda suke lazumtar juna. A cikin Suratu Ibrahim aya ta 5 Allah yake cewa: walaqad arsalna Musa bi ayatina an nukhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah, sai ce inna fi dhalika la ayatin li kulli sabbarin shakur. Kaga a cikin wannan ayar sai Allah ya ce wa Annabi Musa, Allah ya ce hakika mun aika wa Annabi Musa sako, ko mun aika Annabi Musa da saƙonmu.
Mun aika Annabi Musa da ayoyinmu, muka ce ka fitar da mutanenka daga cikin duhwai zuwa ga haske, sannan kuma ka tunatar da su da kwanakai na damkar Ubangiji, sannan kuma ka tunatar da su da wa'annan kwanakai, ayyam Allah, ka tunatar da su da kwanakai na Ubangiji wanda yake damkar masu laifi idan ba su tuba ba. Sai ce inna fi zalika, a cikin wannan, la'ayatin, akwai ayoyi. Sai ce likulli sabbarin shakur, ga dukkan mai yawan haƙuri, shakur, mai yawan godiya. Sabbar kaga siga ce ta mubalaga, shakur ma siga ce ta mubalaga. Sannan a cikin Suratul Luqman aya ta 31, Allah ta'ala ya ce alam tara anna al-fulka tajri fil bahri bi ni'matillah liyuriyakum min ayatihi, ce inna fi zalika la ayatin likulli sabbarin shakur. Yace shin baku gani ba lalle jirgin ruwa tana gudana fil bahari, a cikin teku, bi ni'matillahi, ɗauke da ni'imomin Allah, liyuriyakum min ayatihi, Allah yayi hakan ne dan ya nuna muku ayoyinsa. Sai ce inna fi zalika la ayatin likulli sabarin shakur. A cikin wannan abin da Allah yayi akwai ayoyi ga dukkan mai yawan haƙuri, mai yawan godiya. Kaga bai ce likulli sabarin wa shakur ba, sai ce likulli sabarin shakur, wato babu wawul ataf tsakaninsu, tare da cewa sifofi ne mabambanta juna, amma ba a sanya adafi tsakaninsu ba. Haka a cikin Suratu Saba aya ta 19, Allah ta'ala ya ce faqalu rabbana ba'id baina asfarina wa zalamu anfusahum faja'alnahum ahadisa wa mazzaqnahum kullu mumazzaq. Sai ce inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Allah ta'ala ya ce sai su suka ce, da suka butulce wa Allah, sai suka ce ya Ubangijinmu, ka nesantar da tsakankanin tafiye-tafiyenmu, wato ka nesantar da garuruwan da suke tsakani. Dan da Allah ya musu ni'ima mutanen Saba, in za su yi tafiya ta fatauci garuruwa kusa da kusa, in ka sauka a wannan gari kafin ka ji kishirwa ko guzurin ka ya kare, ka kai ga wani gari. To sai suka ga irin wannan tafiyar talakawa ma suna iya yin ta, su je su ɗauko kaya. Don haka Allah ya kawo yaƙe-yaƙen da za a ƙarar da wasu garuruwa, ta yadda garuruwan za su yi nesa da juna, ta yadda idan ka yada zango a wannan garin to kana buƙatar tafiya ta kwanaki kafin ka kai wani gari. To wanda ba ya da guzuri ba zai iya yin wannan tafiyar ba, sai ya zama tafiya ce ta masu kuɗi zalla. To suka ta roƙon Allah, sai Allah ya ce to sai muka sai Allah ya ce fa zalamu anfusahum, sai suka zalunci kawunansu, faja'alnahum ahadis, sai muka mayar da su labarai, suka zama abun buga misali. Wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, Allah ya ce muka daidaita su dukkanin daidaitawa. Sai ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan abin da Allah yayi, la ayatin, akwai ayoyi. Sai ce likulli sabbarin shakur, ga dukkan mai yawan haƙuri sannan kuma mai yawan godiya, bai ce likulli sabbarin wa shakur ba. Haka aya ta 4 a cikin Suratu Shura aya ta 33, Allah ya ce in yasha yuskinu riha fayazlalna rawakida ala zahri inna fi zalika la ayatin likulli sabarin shakur. Allah ya ce in yasha, idan Allah ya so, yuskinu riha, sai ya tsayar da iska, sai iska ya daina kadawa, fayazlalna rawakida, sai su wuni rawakid a jibgi akan jiragen ruwa, jirgin ruwan bai iya gudana tunda babu iskan da zai kada shi. Amma Allah ya tabbatar da ayarsa, iska yake kadawa yana tura wannan jirgin daga wannan gabar zuwa wannan gabar. Sai Allah ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan abin da Allah ya yi, la ayatin, akwai ayoyi, kuma sai ya ce likulli sabarin shakur. To wannan misalai ne a cikin Qur'ani inda Allah yake kawo kalmar haƙuri da kuma godiya a wuri ɗaya ba tare da an sanya wawul ataf tsakaninsu ba, don a nuna cewa da haƙuri da godiya abubuwa ne guda biyu da suke tafiya tare, ba a raba su da juna, kowanne yana da alaƙa da ɗan uwansa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, a cikin Kitabu Zuhudi, a Kitabu Zuhudi war Raqa'iq, babul mu'minu amruhu kulluhu khair, ya buɗe babi akan wannan, shi mumini dukkanin al'amuransa alkhairi ne. Karkashin wannan sai ya kawo hadisin Suhaibur Rumi wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ajaban li amril mu'min, akwai abin burgewa a cikin al'amarin mumini. Yace fa inna amrahu kulluhu khair, ce lalle al'amarin mai imani dukkaninsa alkhairi ne. Yace walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min, ba wani wanda yake samun wannan falalar ya zama duk al'amarinsa alkhairi ne in dai ba mai imani ba. Shi mumini ya ce in asabathu sarra'u Shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Idan abin farin ciki ya same shi, sai yayi godiya, sai godiyan ta zane masa alkhairi. To haka kuma idan abu mai cutarwa ya same shi, abin damuwa da bakin ciki, wani sharri, to sai yayi haƙuri, sai wannan haƙurin ya zane masa alkhairi. Mumini shine yake iya haɗa wa'annan sifofin guda biyu, godiya da kuma haƙuri, haƙuri da kuma godiya. Haƙurin shi yake tasiri wajen idan wata musiba ta afka masa ya haƙura. Shi kuma godiyar ita take tasiri wadda idan Allah ya jarabce shi da ni'ima, yawa Allah godiya. Shi yasa a ayoyin da suka gabata Allah ya umarci bayansa su zama masu godiya, kuma sai ya biyo bayan wannan ayar da ayar da take ɗauke da umarni da yin haƙuri. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sai ce ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri da kuma sallah. Faɗin Allah ta'ala da ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, sai aka buɗe ayar da kira, aka buɗe ta da ya'un nida, domin a cikinta akwai ish'ar, shelantawa game da wani labari mai muhimmanci da zai biyo baya. Domin sha'anin bayar da labari, in dai har za a baka labari mai muhimmanci wanda yake ɗaukar hankali, to akan gabatar da wani abin da zai ja hankalin mutum kafin a bashi labarin. Shi yasa wani lokacin sai a buɗe wani labari da adatu tambih, a ce ala, ku saurara ku ji. Wani wurin a buɗe shi da kuma ya unnida, ya unta kira, wanda amfanin yin hakan da a jawo hankalin mutum, a waiwayo da tunaninka. Idan har ana son a baka labari mai muhimmanci, to sai a yi amfani da ya unnida ko wani abin da ya kamata haka don janyo hankalin mutum, domin mutum ya samu natsuwa kafin a afka masa da labarin da ake son a bashi. To sai a buɗe masa da kira wanda zai janyo hankalinsa. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa idza sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhal ladhina amanu, idan ka ji Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu a cikin Alqur'ani, ya ce far'a lahu bi sam'ika, to kai ƙoƙari ka karkatar da jinka, kunnanka zuwa ga wannan kira. Fa innahu amrun tu'maru bihi aw nahyun tunha anhu, domin umarni ne za a umarce ka da shi daga Allah, ko kuma hani ne da ake son a yi maka hani game da shi. To a nan Ubangiji sai yake banci muminai da kira, bai ce ya ayyuhan nasu ba, sai ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, sai aka keɓance muminai da kira, domin shi imani shine sababin da yake ɗora wa mutum takalifanci. Mutumin da yake sai ka zama mai imani sannan dokokin shari'a su zama wajibi ko su hau kanka. Amma idan har mutum bai yi imani ba, to dokar shari'a ba ta hau kansa, ba ta hawa kansa. Dan mutum bai yi imani ba, dan ya je ya yi sallah, aikin banza ya yi. Duk da umarnin a yi sallah ya shafi kowa da kowa, amma wanda ya yi imani shine wanda idan ya yi sallar, sallan za ta yi masa amfani. Amma wanda bai yi imani ba, ko ya aikata wani abu na ibada, ibadar ba za ta amfane shi ba. Domin dole sai an yi imani. Imani shine yake zama sababin da dokar shari'a za ta hau kanka. Shi Allah baya kallafa wa kafiri ko wanda ba mai imani ba dokar shari'a. Don haka Ubangiji baya umarni da doka ta shari'a sai ga akan wanda ya imani, akan wanda ya imani da Allah, ya imani da manzansa. A duk lokacin da aka ce maka bawa ya yi imani, to yanzu mas'uliyarsa ta waye gari, duk wani motsinsa ya waye gari ya koma hannun Allah. Da zarar mutum ya ce ni na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to yanzu mas'uliyarsa ta koma hannun Allah. Abinda yake cewa ba zai yi wani motsi ba sai yanda Allah ya ce yayi motsi. Yanda zaka zauna, yanda zaka tashi, duk wani motsinka ba za ka yi a yanda kake so ba sai yanda shari'a ta ce. Shi yasa sai Allah yake yi wa muminai wahayi ta yadda za a saita rayuwarsu. Wahayin shi ne zai saita rayuwarsu. Ta hanyar wahayin ne za su san yadda za su gudanar da rayuwarsu. Dan da zaran ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to kamar ka ce ka sallama ne, ka yi saranda, ka mika wuya, yanzu baka da katabus, sai inda aka kaɗa ka can zaka yi, sai abin da aka so shi zaka yi. To shi yasa mumini a duk lokacin da ya ce ya yi imani, to yanzu jira yake dokar shari'a ta zo ta ce masa ikaza bari kaza, ikaza bari kaza, kuma da wannan dokar zai yi aiki. Amma shi kafiri kaga ba a dora masa wannan, shi rayuwa yake yanda ya ga dama, ya zauna yanda yake so, ya kwanta yanda yake so, ya ci yanda yake so, ya sha yanda yake so, ya faɗi yanda yake so, shi ba da doka. Haka shi kafiri yake, dan dokar shi ma ta shafe shi, amma ya kafirce mata, ya kafirce wa dokar, ya ƙi yin imani da ma wanda ya aiko dokar, balantana ya yi aiki da dokar.
To shi yasa sai Allah ya keɓance masu imani da kira, domin wannan abu ne da ya shafi masu imanin kaɗai, abu ne da ya shafe su su kaɗai. Allah ta'ala ya ce ista'inu bis sabri ya ayyuhal ladhina amanu, ya ce ya ku wanda suka yi imani. Allah ya ware su su kaɗai ya ambace su. To a nan kafin mu kai ga wannan gaba da na taɓa, Ubangiji ya a cikin Alkur'ani, idan ka bibiyi Alkur'ani zaka ga Allah ya ambaci muminai da wannan salo a kusan guri 88 a cikin Alkur'ani, inda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu. Allah ya kira bayansa da wannan lafazi na ya ayyuhal ladhina amanu a cikin gurere kusan 88, kamar da Imam Sha'rawi ya kawo a cikin tafsirinsa. Da Allah ta'ala ya keɓanci masu imani da kira, ya ce ya ku masu imani, ga an khassase muminai dan su kaɗai ne dokar za ta yi aiki, su ne za su yi amfani da wannan kiran. Wanda ba mai imani ba kiran ba zai ma saurara ba, balle ya yi aiki da shi. Aka ce ya ku masu imani, to sai aka umarce su aka ce ista'inu bis sabri was sala. Kalmar al-isti'ana ma'ananta a larabci shine talbal ma'una, wato neman taimako, ku nemi taimako shine al-isti'ana, ku nemi taimako, ista'inu, ku nemi taimako. Ita kuma kalmar as-sabr ma'ananta habsun nafsi ala ma takrahu, wato ka tirsasa ranka akan abin da take ki, ka tirsasa ranka ta yi abin da ba ta so. Laraba suna cewa sabara ala ta'a, yayi haƙuri akan da'a, ay habasa nafsahu alaiha mutahammilan ma yulaqihi fi ada'iha min mushaqqin. Yayi haƙuri, ya tirsasa ransa akan da'a, ya ɗauki duk wani abin da yake da wahala a cikin wannan da'ar. Ma'ana duk abin da yake na wahala ne to ya haƙura zai ɗauka. Da haka umarni da aka bashi aka ce yayi azumi, duk wahalar da take cikin azumi to ya ji ya gani zai ɗauka. Umarnin da aka bashi aka ce yayi sallah, duk wahalar da take cikin sallah to kamar ya ce ya ji ya gani zai ɗauki wannan wahalar. An umarce shi cewa ya fita yayi jihadi, duk haɗarin da yake cikin jihadin ya ji ya gani zai ɗauka. Wannan shi ake kira as-sabr ala ta'a, ay habsun nafsi ala ta'a, mutum ya tirsasa ransa akan yi wa Allah da'a, akan ya ɗora ransa akan abubuwa masu wahala amma kuma ya haƙura ya aikata. Sannan akwai as-sabru ala al-ma'siya. Aka ce sabru ala al-ma'siya shine kaffa nafsahu amma tunzau ilaihi min ahwa. Ma'anansa ya kange rayuwarsa daga dukkan abin da wato son zuciya yake fusgarsa zuwa gare shi. Zaka ji zuciyanka, son zuciya yana fusgar mutum zuwa ga wasu abubuwa da yawa na sha'awa. Daga zuciyarka tana ƙawata maka wasu ayyuka na sabo, tana ƙawata maka kayi ƙarya, tana ƙawata maka ka sha giya, tana ƙawata maka kayi zina da sauran abubuwa irin wannan na sabo. Zuciya tana ƙawata wa mutum irin wannan abubuwa, to sai ya hana ta, ya danne ta. Tana son wasu abubuwa ga sanan, amma da yake abubuwa ne na sabon Allah sai ya hana ma ransa. To shi ma wannan ana kiransa sabr, as-sabru anil ma'asiya, haƙuri game da sabo. Duk abin da ransa zai fusge shi zuwa gare shi, komai daɗinsa in dai sabo ne, to zai hana ma ransa aikata wannan. To shi ma wannan nau'i ne na haƙuri. To wannan nau'i na haƙuri guda biyu su ne suke da alaƙa da takalifin shar'iyya. Wannan nau'i na haƙuri guda biyu su ne suke da alaƙa da dokokin shari'a. Haƙuri akan ɗa'a shine zai tirsasa ka kai wa Allah ɗa'a. Abinda aka umarce ka kai na ibada, wannan haƙurin ne zai sa ka ka aikata wayannan abubuwa. Sai ka iya danne zuciyarka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi. Yace Allah shine ubangijin sammai da kasai, ka bauta masa kuma ka yi haƙuri a wajen bauta masa din. Yace wastabir li ibadatihi, domin sai ka daure ka yi haƙuri zaka iya yin salloli biyar a wuni a cikin jami'i. Ka tashi da asuba ka yi arwala cikin sanyi, ka je masallaci ka yi sallah so biyar a wuni. Sai ka ba wa zuciyarka haƙuri, ka daure za ka iya yin azumi, ka wuni da yunwa tun bullowar alfijir har faɗuwar rana tsawon kwana 30 ko 30 ba ɗaya. Sai ka daure za ka iya ɗiban dukiyanka ka je ka yi aikin haji. Sai ka daure za ka iya ɗibar kuɗinka ka bayar da zakka. Sai ka ba wa zuciyanka haƙuri, duk za ka iya yin wa'innan abubuwa da sauran al'amura wanda aka sani na addini. Shi yasa ake kiran wannan Asabar al-ta'a, kuma yana da alaka da me? Yana da alaka da dokan shari'a, yana da alaka da takalifu shar'iyya. Haƙuri na biyu shi ma wanda yake da alaka da dokar shari'a shine asabru anil ma'siya, haƙuri game da sabo. Abubuwa da yawa shari'a ta zo ta hana saboda illolin da suke ciki, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba.
Irin su ƙarya, irin su giba, irin su shan giya, irin su caca, irin su zina, irin su sata da sauran abubuwa irin wa'annan. Allah ya hana, to ka ba wa zuciyarka haƙuri akan wannan, ibada ne. Ga abin zuciyarka tana so amma ka hana ta, to bautar Allah kake yi a wannan halin. Lada za a baka. A duk lokacin da mutum ya bar abin da yake haramun, za a rubuta masa lada, ladan wannan barin da ya yi. In dai ya bar shi ne dan yana haramun, ya bari ne dan Allah, dan Allah ya hana, shi yasa ya bari. Ba ya bari ba ne dan ya bai ba zai iya ba, ko ya bari ne dan bai da halin yi, ko ya bari ne dan ya tsufa ko kaza. Wannan ba a la'akari da wannan. Amma idan mutum ya bari dan Allah, dan tsoron Allah, to Allah zai bashi lada akan wannan barin da ya yi. To daga nan akwai nau'in haƙuri na uku, shi kuma wanda yana da alaƙa ne da aƙidar mutum, shine as-sabr ala aqdarillah, haƙuri akan abubuwa na ƙaddara da Allah yake jarabta bayansa da su. Kaga shi wannan bai da alaƙa da takalifu shar'iyya, yana da alaƙa ne da aƙida. Zaka imanin ka da Allah da siƙa da kake da ita game da shi da tawakkalinka shine zai baka damar irin wannan haƙurin. Allah ya jarabce ka da musiba ka daure, rashin lafiya ne, talauci ne, wata hasara ce da za ta afka maka da sauran abubuwa irin wannan na jarrabawa. Shi ma iri biyu ne, akwai wanda yake da alaka da aƙida, wanda shine musibar da Allah ya aiko ta kai tsaye, wanda ba za ka tuhumi wani ba, ba za ka ce wane ne, ba za ka ce wane ne ba, ko ba wani sababi da za ka alakanta abin da shi, abin kai tsaye daga Allah ne. Kamar rashin lafiya, ka kwanta baka da lafiya, kaga ba wanda za ka zarga ka ce wane ne ya samu rashin lafiya. Gobara ta kama gidanka, wani kuran ya yi masu wuta ta kama gidanka, gida ya ƙone, Allah ya kiyaye. To kaga wannan ba wanda zaka zarga, abu ne kawai muƙaddari daga Allah. Saboda haka imanin ka da kaddara da tsoron Allah ka da tawakkalin ka shi zai saka haƙura, ba za ka damu kanka ba akan wannan. To sai Allah ya masanya maka ci da abin da ya fi shi alkhairi. To shi kuma akwai wanda yake da alaka da me? Al-akhlaq, haƙurin da yake da alaka da ɗabi'u da halayya. Shine haƙuri akan musiba amma wadda take da sababi, sababin kuma daga wani mahal, daga wani makhluk, sababin daga wani abokin halitta, kamar wani dan uwanka ya cutar da kai, maƙocinka ya cutar da kai, matarka ta cutar da kai, abokinka ya cutar da kai, ɗanka ya cutar da kai, ɗan uwanka ya cutar da kai, ɗan uwanka musulmi, wani ya zage ka, wani ya ci mutuncinka, wani ma ya zubar da jininka, wani ya cinye dukiyarka ba bisa haƙƙi ba, sai ka yi haƙuri. To kaga wannan shi haƙurin yana da alaƙa ne da ɗabi'u da halaye. Shi yasa Allah yake yaban manzon Allah da irin wannan haƙurin da Allah ya bashi. Yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Saboda wani jinƙai daga Allah ne ka zama mai laushi, mai taushin hali ga sahabbanka. Inda ka zama fazzan, mutumin da yake da saurin fushi, ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya, mai kaurin zuciya, lam faddu min hawlik, da sun watse daga gefenka. To amma haƙurinka ne da jama'a, wannan ya cutar da kai, kai haƙuri, wannan shi zai baka damar jama'a su zagaye ka, kuma abin da kake son ka amfanar da su da shi, musamman in kai mai da'awa ne, to sai ka ga suna amfanuwa da wannan da'awa taka. Haƙurinka da in kana da haƙuri, kowa zai so ya yi mu'amala da kai. Haka maƙotanka suna da jin daɗin mu'amala da kai. Shi yasa duk abin da ka ja hankalinsu zuwa gare shi, duk nasiha da zaka yi musu, ga sun karɓi nasiharka, saboda sun san kai mutumin kirki ne, mutum ne mai haƙuri. Haka in kana da haƙuri tsakaninka da zamantakewa wajen iyalinka, zaka ga kana jin daɗin zama a gidanka, sai ka ga gidanka ya maka daɗi saboda haƙurinka da dauriya. Haka abokananka, in ka zama mai haƙuri a lokacin mu'amalanka da su, zaka ga su san ka suke. Duk wanda ya zama mai haƙuri, sai ka ga ya zama mai abin ƙauna. Shi yasa wani mai hikima yake cewa inda a ce haƙuri mutum ne, to da an ga kyakkyawan mutum, saboda yana da amfani matuƙa. To wannan kaga shi haƙuri ne akan musiba, amma musibar da take da sababi, wani ne zai cutar da kai, kai haƙuri. Kaga a wannan matakin ba a hana ka ɗauki mataki ba, ba a hana ba. Allah ya ce wa in uqibtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Idan wani ya cutar da kai, karama da irin cutar wanda ya maka. Amma wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Da a ce za ku yi haƙuri, to shi yafi alkhairi ga masu haƙuri. In kai haƙuri, ka daure, ka yafe, to sai ka ga wannan alhaƙurin ya zane maka abin da ya fi komai zama alkhairi. To shi yasa Allah ta'ala sai ya umarni game da yin haƙuri, mu nemi taimako bis sabri, ya ce wasta'inu bis sabri, sai ce kuma wassala. Kaga tasirin haƙuri a cikin ibada, tasirin haƙuri a cikin aƙida, tasirin haƙuri a cikin mu'amala, ɗabi'u da halaye. Ga yana da amfani ta wannan ɓangaren, shi ko ina yana shiga.
Yasa duk wanda baya da haƙuri, kamar yadda Ali bin Abi Talib yake cewa as-sabru min al-imani kamanzilatir ra'si min al-jasad. Yake cewa haƙuri a cikin imanin mutum matsayinsa kamar matsayin kai ne a jikin mutum. Matsayin haƙuri a tattare da imaninka kamar matsayin kai ne a jikinka. Kaga fala imani liman la sabra lahu, aha, wala hayati liman la ra'sa lahu. Yake cewa kaga babu imani ga wanda bai da haƙuri. Ba inda za a yi baka da haƙuri kai imani, baiwa. Dan shi imanin yana da alaka da haƙuri. Zaka bai yiwuwa ka zama mai imani baka da haƙuri, musamman wa'annan matakai na haƙuri da muka ambata. Sannan ya ce kamar yanda babu rai ga mutumin da bai da kai, kai ne ga ka a raye sai aka sa takobi aka fille maka kai, ko an ga gangar jikinka tana motsi sai dai a ce Allah ya ji kanka, an san ba za ka kai labari ba. To babu kai ina mutum? To haka in babu haƙuri babu imani. Wannan kuma haka abin yake. Shi yasa Allah ya ce wasta'inu bis sabri. Duk cikin rayuwarku da ibadunku da mu'amalarku da aqidarku, to ku nemi taimako da haƙuri. Ya ce was-sala, da kuma sallah, da kuma mai as-salah, wasta'inu bis salah. Ita ma sallah ku nemi taimako ta hanyar yin sallah, allati tanhaakum anil fahsha'i wal munkar, sallar da take hanin ku game da aikata alfasha da munkari. Sallah tana hana ku yin wannan. Qurtubi ya fitar da wani asar a cikin tafsirinsa daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda. Anas dan Malik yake faɗa, ya ce kana fatan min al-ansar yusalli salawati ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani mutum daga cikin mutanen Madina, matashi ne, saurayi ne, yana sallah kullun tare da manzon Allah. Duk ran da ka zo jam'i zaka same shi a masallacin Annabi, da shi ake jam'i. Yaro ne saurayi, duk ran da ka zo jam'i zaka samu tare da shi. Amma matsalan summa lam yada shay'an min al-fawahish illa rakibahu. Duk wani abu na alfasha kuma in ka je tare da shi, in ka je gidan da ake rawa da waƙa da shan giya da wani ne, tare da shi. Sata tare da shi, har sata yana yi, kamar yadda wata ruwaya ta tabbatar. Sai an yi sallah da shi kuma sai a jiga ya ce ya tare wasu ya yi sata, ko a jiga ya ce ya tsallaka katanga ya yi sata. To sai suka zo suna gaya wa manzon Allah. Anas dan Malik ya ce fa zukira zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ba wa manzon Allah labari. Fa qala, sai annabi ya ce inna salatahu satanhahu yawman, sallansa za ta hana shi wata rana. Ba dai yana zuwa yana sallah da mu ba, eh to sallan za ta hana shi wata rana, zai daina. Anas dan Malik ya ce falam yalabbas an taba wa hasunat tawbatuhu wastaqama haluhu. Yace ba a samu wani lokaci mai tsawo ba sai gashi ya tuba, ya kyautata tubansa, kuma halinsa ya miƙe, ya bi dokan shari'a kamar yadda annabi ya faɗa. Kaga waccan ayar ta gaskata, ta tabbata, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Saboda Allah ta'ala ya ce mu nemi taimako ta hanyar wato haƙuri da kuma sallah, domin sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. To a lokacin da Allah ya wannan umarnin, annabi bai yi wata wata ba sai ya amsa wannan kira, domin fuskantarwa ce daga Ubangiji. Shi kuma duk abin da Ubangiji ya fuskantar da kai zuwa gare shi, Allah baya fuskantar da kai sai ga abin da yake mafi alkhairi. Shi yasa annabi bai yi wata wata ba, ya sauri ya amsa wannan kira. Kuma sahabbansa su ma ba su yi wata wata ba, suka yi koyi da manzansu sallallahu alaihi wasallam wajen amsa wannan kira. Imamu Ahmad bin Hanbal ya fitar da hadisi da sanadi zuwa ga Huzaifa bin al-Yaman, Huzaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhu. Huzaifa yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya kasance kana iza hazabahu amrun sallah. Yace annabi ya kasance idan wani abu ya tsananta gare shi to sai ya je ya kama sallah. Da ya shiga tsanani to sai ya kama sallah. Da ya kama sallan sai taimakon Allah ya zo, sai kaga Allah ya warware mashi wannan matsalan. Wannan abin da Allah ya masa da ya masa tsanani sai ga Allah ya sauƙaƙa masa shi. Ma'anansa idza shaqqa alaihi amrun laja'a ila salati lillahi rabbil alamin. Idan wani abu ya tsananta ga annabi sai ya karkata zuwa ga sallah domin Allah ubangijin halittu, sai ya je kawai ya kabbarta sallah. Me yasa yake yin haka? Domin sallah dangantaka ce tsakanin bawa da mahaliccinsa. Sallah ganawa ce. A lokacin da mutum yake sallah yana ganawa ne da Allah, kamar da annabi ya ce al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. To ka shiga matsala, wani sai kaga ya je wajen wani yana tattaunawa da shi ta yaya za a bi a warware wannan matsala. To kafin ka je wajen wani, fara zuwa wajen wa? Wajen Allah. Fara ganawa da Allah. Ba ka faɗa matsala ba, To iya arwalla ka je ka kabbarta, ka yi salloli, ka yi nafila, ka daga hannu ka gaya wa Allah, sannan kuma sai ka je ka nemi asbab wanda suka dace da shari'a, sai ka ga Allah ya kawo maka sauƙi. Da haka annabi da zarar ya shiga tsanani to kawai sai ya bazama, sai ya kama sallah. Shi yasa da Allah ya ce fasta'inu wasta'inu bis sabri was salah, ya nuna cewa ana neman taimako ta hanyar mai haƙuri da kuma sallah. A nan ya nuna ce ya halatta a nemi taimako da wani Allah, ya halatta ka nemi taimako a wajen wani wanda ba Allah ba, amma cikin abin da yake iyawa. Da Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da haƙuri da kuma sallah. A shi ya halatta ka nemi taimakon wani abu, amma a cikin abin da yake iyawa. Ko da mutum ne dan uwanka dan adam, in dai ka san zai iya taimaka maka, ya halatta ka nemi taimakonsa. Idan kun koma suratul Fatiha da muka zo ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na yi dogon bayanin da ya kai minti 30 akan yanda wato isti'ana take a musulunci, yanda mutum zai nemi taimako inda ba zai faɗa shirka ba, da neman taimakon da yake haramun, da neman taimakon da yake ja'izi, da wanda yake kuma ya halatta. Duka mun yi bayani. Idan mutum yana buƙata zai koma can ya saurari bayanin da ke wanda ya kamata. Amma a nan za mu ɗauki hadisi guda ɗaya wanda zai tabbatar mana da abin da muka faɗa. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaqa. Ga Annabi ne yake cewa ka taimaki mutum, wa tu'inu ar-rajula ala dabbatihi, ka taimaki wani mutum akan dabbarsa, fatarfa'uhu alaiha, ka ɗauke shi ka ɗaga shi ka kama shi ya hau dabba, ba zai iya hawa da kansa ba, sai ka kama shi ka ɗaga shi, sai ka taimaka masa sai ya hau. Ya ce aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko kuma ka ɗauki kayansa bayan ya hau ka mika masa. Annabi ya ce wannan menene? Sadaka, wannan sadaka ne. Daga a nan Annabi ya ce ka taimaki mutum, kamar da yake cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana taimakon bawansa a yayin da bawan nasa yake taimakon dan uwansa. Da haka taimako idan a cikin abin da mutum zai iya ne, kana iya halatta, zai iya kuma gashi a gabanka, ba wai yana wani waje ba kuma kana, ko da zai iya amma yana wani waje, ka tsaya nan ka daga hannu kana roƙon shi, a zuwan cewa can da yake yana da wani matsayin da yana jin ka, ba ta waya za ka kira shi ba, a ta nan ka daga hannu kana yawa ne ka cece ni, kana kiran wani waliyi ko wani annabi ko wani wanda ba Allah ba, kana cewa ka taimake ni, kana roƙon wani, wannan shirka ne. Ko da zai iya yin abu, ko da da ransa, balantana ya mutu, ko da da ransa ne inda yana wani waje ne to ba, amma in yana gaban ka ka gaya masa kuma ka san zai iya, wannan ba laifi ba ne. Shi ma idan ya kai wani matakin da zaka iya yin haka. To wannan shine abin da za mu fahimta ƙarƙashin wannan kalma wasta'inu bis sabri was sala. To wataƙila a nan sai mu fahimci cewa akwai bambamci tsakanin wannan al'umma da sauran al'ummomi, kuma ƙarƙashin wannan sai mu fahimci cewa wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da fifikon daraja akan sauran al'ummomin da suka gabata, musamman al'umman Bani Isra'il. Domin abin da zai bayyana mana haka, kamar yadda Allah ya umurce mu mu nemi taimako ta hanyar haƙuri da sallah a cikin wannan sura, to kuma a cikin wannan suran Allah ya umurci Bani Isra'il su ma su nemi taimako ta hanyar haƙuri da sallah a aya da ta gabata, aya ta 45 a cikin suratul Baqara, wadda Allah ta'ala ya ce wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. A cikin wannan sura aya ta 45 Allah ya ce wa Bani Isra'ila wasta'inu bis sabri was salah, ku nemi taimako ta hanyar haƙuri da kuma sallah. Ya gaya musu kamar yadda aka gaya mana a nan, ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was salah. Su ma can haka aka ce musu wasta'inu bis sabri was salah. Sai dai su a can sai Allah ya ce wa innaha lakabiratun, lalle ita sallan nan babbar abace, abace mai wahala, illa alal khashi'in, sai fa kadai akan masu tsoron Allah, su kadai ne wanda ba sa jin wahalarta. To su kaga can Allah ya gaya musu wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Allah ya faɗa musu haka ne domin ya yi ishara zuwa ga raunin himmarsu da ƙwazansu game da ayyukan alkhairi. Mutane ne masu rauni, masu rauni da rashin ƙwazo a wajen aikata ayyuka na alkhairi, kamar yadda muka ji a bayanin su da ya gabata. Shi yasa sai Allah ya ce wa inna hala kabiratun, lalle sallan nan babbar abu ce, illa alal khashi'in, sai fa kadai akan masu khushu'i, masu tsoron Allah. Amma mu a nan sai ba a gaya mana haka ba. Muminai Allah bai gaya musu wannan ba. Sai ya ce wa inna Allaha ma'as sabirin, ko sai ya ce inna Allaha ma'as sabirin. Kaga shi bai ce wa inna hala kabiratun illa alal khashi'in ba.
Nan malamai suka ce Allah ya yi hakan ne saboda ya bayyana cewa ita wani al'umma Allah ya sauƙaƙa mata dukkan wani abu da zai mata tsanani. Da haka shi musulmi inda yana tare da imani to baya jin wahalan sallah, sallah ba ta ba shi wahala. Shi yasa su ba a ce musu inna hala kabiratun ba, dan in akwai imani sallah ba ta zane maka kabiratun, ba ta zane maka wani abu mai wahala in dai akwai imani. In kaga sallah tana baka wahala to babu imani. Shi yasa shi ba a gaya wa muminai wannan ba, dan a yi ishara zuwa ga cewa su wannan al'ummar Allah yana sauƙaƙe musu abin da ya tsananta wa wasunsu. Ashe kuma can da Allah ya ce illa alal khashi'ina wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, ashe da wannan al'ummar ake. Al khashi'un su ne wannan al'ummar. Wa innaha lakabiratun, sallah babbar abu ce, illa alal khashi'un, illa alal khashi'in. Su wane ne khashi'in? Ita ce al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su sallah ba kabiratun bace gare su, ba abu ba ne mai wahala a kansu. Shi yasa Allah a can Allah ta'ala yayi istisna'i, abu ce mai wahala gare ku ku Ahlul kitabi, amma illa alal khashi'in, sai ga masu khushu'i. Su wane ne masu khushu'i? Al'ummar manzan Allah. Su sallah ba ta ba su wahala. Shi yasa a nan da Allah ya zo ya ce wasta'inu bis sabri was sala, sai bai ce musu wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in ba, sai bai ga musu haka ba. Abinda ya gaya musu sai ya ce inna Allaha ma'as sabirin. Allah ta'ala ya ce inna Allaha ma'as sabirin. Faɗin Allah ta'ala da ya ce inna Allaha ma'as sabirin, wannan bushara ce babba ga wanda ya zama mai haƙuri. Duk wanda ya zama mai haƙuri to ana Allah yana masa albishir cewa Allah yana tare da shi. Kuma Allah ta'ala ya ce yana tare da masu haƙuri. To tarayyar Ubangiji da mai haƙuri ta fuskoki guda uku. Allah ya faɗi haka, ya ce ma'as sabirina ta fuskoki guda uku. Fuska ta farko, da a nuna maka cewa ita kanta sallah nau'i ne na haƙuri. Ita ma sallah wani nau'i ne na haƙuri, domin haƙuri ne akan ɗa'a. Dukkan wanda bai yi haƙuri ba, ba zai iya sallah ba. Shi yasa ita kanta sallar haƙuri ce, dan sai ka yi haƙuri za ka iya yin ta. Tana daga cikin asabru ala ta'a, haƙuri ne za ka yi wajen yi wa Allah biyayya har ka iya yin sallah. To kamar an nuna cewa Allah yana tare da masu sallah, kaga Allah yana tare da masu haƙuri, kaga masu sallah sun shiga ciki, tunda ita kanta sallar sai an yi haƙuri ake iya yin ta. Fuska ta biyu, neman taimako ta hanyar haƙuri kuma ya fi wahala fiye da neman taimako ta hanyar sallah. Malamai suka ce domin shi haƙuri yana da ɗaci, abu ne wanda yake da matuƙar ɗaci. Kamar da wani mai hikima yake cewa as-sabru mislu ismihi murrun mudhaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min al-asl. Yake cewa shi haƙuri kamar sunansa yake. Sunansa wata itaciya da Larabci ake kiranta da suna as-sibr, wata itaciya mai ɗaci kamar maɗaci. To kamar sunansa haka yake, daga gare ta ne aka tsago wa haƙuri suna. Da haka ya ce murrun muzaqatuhu, ɗanɗanansa yana da tsananin ɗaci, yana da bala'in ɗaci. Yace lakin awaqibuhu asla min ahla min al-asl, sai dai abin da zai biyo bayan haƙurin in ayi haƙurin kuma yafi zuma zaƙi. Lokacin yin sa akwai ɗaci, amma in aka yi haƙurin kuma abin da zai biyo baya shi kuma yafi zuma zaƙi. To kaga wannan shi ke nuna ashe haƙuri akan wato neman taimako ta hanyar haƙuri ya fi tsanani akan neman taimako ta hanyar sallah. Da haƙuri yana daga cikin abin da yake sa mutum cikin damuwa, ya sha wahala har fuskarsa ta canza, jininsa ma ya canza, har ma in mutum ya gan shi ya ce ai wani baya da lafiya. Akwai wanda in ya shiga damuwa, in ka gan shi kana ganin shi ka san wannan yana cikin wani hali na ko a ce ma baya da lafiya. Shi ko ba abin da yake damunsa sai wasu damuwoyi da suka dame shi. Shi yasa aka ce mutum ya nemi taimako ta hanyar haƙuri. Sannan fuska ta uku, idan wato fuska ta uku, idan har Allah ya kasance yana tare da masu haƙuri, to min babu aula ya kasance yana tare da masu sallah. Idan har Allah ya ce yana tare da masu haƙuri, to ko da bai ce inna Allaha ma'as sabirina wal musallina ba, ko an faɗi haka, an ce kawai inna Allah, an ce ka nemi taimako bis sabri was sala, amma sai aka ce inna Allaha ma'as sabirin, ba a ce kuma wal musallin ba. Malamai suka ce dalilin haka haƙuri, wato tarayyar Ubangiji, a ko in ce ma'iyar Ubangiji tare da mai sallah, in ko kuma idan har Ubangiji zai kasance yana tare da mai haƙuri, to kuma min babu aula ya kasance tare da wanda yake sallah. Domin ita sallah kamar da muka faɗa a hadisin da ya gabata, mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Wani hadisi ne da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Kuma a wani hadisi Annabi yake cewa babu inda bawa yafi zama kusa da mahaliccinsa Kamar lokacin da ya ɗora goshinsa ƙasa yana sajada. Don haka ashe idan har Allah ya ce yana tare da mai haƙuri, to ashe wanda yake kuma yana sallah, min babu aula Allah yana saman al'arshinsa kuma ya kasance yana tare da shi. Wannan wata ma'iyya ce khassa wadda za mu zo mu ji bayaninta. Da haka da Allah ya ce inna Allah ma'as sabirin, babu buƙatar kuma sai ya ce ma'al musallin, tunda har ya ce yana tare da masu haƙuri, to mun san cewa kuma yana tare da masu sallah, tunda kasancewarsa tare da masu sallah ya fi min babi aula fiye da kasancewarsa tare da masu haƙuri. Dan nassin hadisi ya tabbatar da cewa duk inda mai sallah yake, mai sallah ganawa yake da ubangijinsa, kamar kuna tattaunawa ne. Hadisi ya inganta, a lokacin da kake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, Allah yana baka amsa, ya ce hamadani rabbi, hamadani abdi. Ta arrahmanir rahim, ya ce majadani abdi. Maliki yawmiddin, ya ce asna alayya abdi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, haza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Kana faɗa Allah yana mayar maka, kana faɗa Allah yana baka amsa. Haka mai sallah yake. To kaga wannan shine ai tarayya, min babu aula a ce kuma inna Allaha ma'al musallin, Allah yana tare da masu sallah. Shi yasa Allah ta'ala sai ya ce inna Allaha ma'as sabirin, bai ce inna Allaha ma'al musallin ba, domin ko bai faɗi haka ba mu muna fahimta cewa hatta mai sallan Allah yana tare da shi. Sannan Allah ta'ala ya ce inna Allaha ma'as sabirin, in muka lura sai bai ce inna Allaha ma'akum ba, amma kuma wajen umarni sai ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Nan magana ake da ku masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was sala. Da ya zo ƙarshe sai ya ce inna Allaha ma'as sabirin, bai ce inna Allaha ma'akum ba, bai ce Allah yana tare da ku masu imani ba, ko bai ce Allah yana tare da ku da ake magana da ku ba. Sai aka ce Allah ya ce yana tare da masu haƙuri. Wannan domin ya fa'idantar da cewa taimakonsa da ya yi alkawali zai ci gaba da gudana ne idan mutum ya lazumci haƙurin. Taimakon da Allah ya ce zai ba wa mai haƙuri da ma'iyyarsa, tarayyarsa da kai, ya kasance yana tare da kai yana baka kulawa, wannan kulawar za ta ci gaba da gudana ne a lokacin da ka ci gaba da haƙurin. An fahimta? Daga lokacin da ka daina haƙuri, ka yanke haƙurin, ka ce na gaji, to shi ma kuma shi kenan, wannan ma'iyya ta Ubangiji shi ma kuma ya rabu da kai. An gane? Amma inda an ce inna Allaha ma'akum, sai ya zama ko kai haƙurin ko ba kai haƙurin ba, Allah yana tare da kai. Amma da aka ce inna Allaha ma'as sabirin, ba a ce ma'akum ba, ashe kai da ni da kai Allah zai kasance tare da mu ne a lokacin da muka kasance muna tare da haƙuri. Muna rabuwa da haƙurin, to Allah baya tare da mu. Shi yasa malaman tafsiri suka ce inna min sunnatillahi ta'ala, yana daga cikin sunnar Allah a ban ƙasa, annal a'mal al azima, manya manyan al'amurra, la tatimmu wala yanjihu sahibuha illa bisibati wal istimrar. Manyan abubuwa irin wannan wanda suke buƙatar haƙuri ba sa cika, mai aikata su baya rabauta sai dai idan ya dawwama ya shuɗe yana aikata su dindindin. Ya ce wa haza inna ma yakunu bis sabr, kuma wannan ba zai taɓa kasancewa ba sai tare da haƙuri. Ba da za a yi ka iya shuɗewa yau da gobe kullum kullum kana aikata ayyukan alkhairi, kana aikata abubuwa na kaza da kaza, ya zama ba yankewa har mutuwa, ba za ka iya yin haka ba sai tare da haƙuri. Ya ce faman sabara fa huwa ala sunnatillahi wallahu ma'ahu, dukkan wanda ya haƙuri to shi yana kan sunnar Allah, domin sunnar Allah ce a ban ƙasa. Ba za ka iya ci gaba da aiwatar da abubuwan da kake aiwatarwa na alkhairi ba sai ka yi haƙuri. Don haka dukkan wanda ya haƙuri to yana tare da wannan sunna ta Allah, wallahu ma'ahu, to kuma Allah ma yana tare da shi, kamar da ya ce wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ya ce li'annahu subhanahu ja'ala hadha as-sabra sababan lizzafar, domin shi Allah ta'ala ya sanya wannan sababin, ya sanya wannan, Allah ta'ala ya sanya wannan haƙurin ya zama sababi na cin nasara. Kamar Allah ya mayar da haƙuri ya zama shine dalilin samun nasara, shine dalilin cin nasara. Haƙuri da sallah su ne dalili. Shi yasa annabi ana yaƙin Badar yana sallah. Domin haƙuri da sallah su ne suke ba wa mutum damar cin nasara a rayuwa. Yace iz huwa yuwalladu sibatu wal istimrar alladhi huwa shartun najah, domin haƙurin shine abin da yake haifar da dawwama akan abin da kake aikatawa, kuma ka ci gaba da aikata shi yau da gobe, baka gajiya, baka gajiya. Ba za ka iya hakan ba sai ka zama mai haƙuri. Shi kuma haƙurin alladhi huwa shartun najah, kuma shine sharaɗin tsira. Malamai suna cewa as-sabru muftahul farash, haƙuri shine mabuɗin nasara. Ɗaki wannan masallacin yana da kile wanda zaka sa ka buɗe ka shigo ciki. To nasara ma tana da me? Tana da kile wanda zaka buɗe ka shiga ciki. To kilan nasara wanda zaka buɗe makullinta shine me?
Shine haƙuri. As-sabru muftahul faraj. Haƙuri shine mabuɗin nasara. Shi yasa in dai har kai haƙuri a rayuwa, to zaka ci nasara. Shi yasa a nan mala yake cewa man lam yasbir wa man lam yasbir falaysa Allahu ma'ahu. Dukkan wanda bai haƙuri ba, to Allah baya tare da shi. Li'annahu tanakkaba sunnatahu, domin shi ya sauka daga kan sunnar Allah wadda ya tsara rayuwa akai. Ba za ka iya cin nasara ba sai ka yi haƙuri. To shi kuma sai ya sauka daga wannan tsarin wanda Allah ya gina rayuwa akai, ya ɗabi'antar da rayuwa akai. Samun nasara yana tare da haƙuri. To shi ya rabu da wannan kile na samun nasara. Da haka walan yasbut fayablugha ghayatahu. Da haka ba zai iya tabbatuwa ba, balantana ya kai ga gayarsa. Ba zai iya tsayuwa ba akan abin, ya ci gaba da aiwatar da shi, ya ci gaba da aikata shi, balantana ma ya kai ga cimma burinsa. Shi yasa da ya fara, ya fara, sai ya watsar, sai kuma ya jajibo wancan. Ya fara, ya fara, kuma sai ya kasa, sai ya watsar, sai kaga rayuwar ta kare a haka. Da aka sai da haƙuri ake cin nasara. To a ƙarƙashin wannan gabar sai mu fahimci cewa akwai tabbatar da ma'iyya ta Ubangiji a cikin wannan ayar da Allah ya ce wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ashe akwai tabbatar da ma'iyyar Ubangiji. Ɗaya ne daga cikin wato sifofin Ubangiji shine ma'iyya, wato Ubangiji yana tarayya da bayansa. To sai dai ma'iyyar iri biyu ce, ita ma'iyyar nau'i biyu ce. Nau'i na farko akwai ma'iyya amma li jami'il khalqi, ma'iyya wadda ta game dukkanin halittu gaba ɗaya, ya zama dukkanin halittun Allah, Allah yana tare da su. To irin wannan ma'iyyar manufarta ita ce al-ihatatu bihim ilman wa qudratan wa sultanan wa sam'an wa basran. Manufar wannan ma'iyya amma shine Allah ya zama yana tare da halittunsa gaba ɗaya ilman, a ilmanci, da iliminsa yana tare da su, wa qudratan, kuma yana da iko a kansu a koyaushe, wa sultanan, kuma Ubangiji subhanahu wataala shi yake wato yake mulkar su, ƙarƙashin mulkinsa suke, wa sam'an, da kuma jinsa, yana jin duk abin da suke faɗa, wa basaran, kuma yana ganin duk abin da suke aikatawa. Ba wani ɗaya daga cikin bayan Allah, cikin ƙasa yake ko a sararin samaniya yake ko a wannan doron duniyar yake, face Allah yana tare da shi da iliminsa da ƙudurarsa da ikonsa da jinsa da ganinsa. Wannan ba iya ce amma da sauran abubuwa da ya kama da haka daga cikin abubuwan da yake bayyana ma'anar rububiyya. Shi yasa Allah a cikin Alkur'ani, Suratul Mujadala, yake cewa ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah ce ma yakunu min najwa salasatin, ba wani abin da zai taba kasancewa na ganawar mutum uku, illa huwa rabi'uhum, face Allah shine na hudun su, wala khamsatin, ko ganawar mutum biyar, illa huwa sadisuhum, face Allah shine na shidan su a lokacin da suke ganawa, wala adna min zalika, ko abin da bai kai wannan adadin yawa ba, wala aksara, ko ganawar adadin da yafi wannan adadin da aka ambata yawa, illa huwa ma'ahum, ba za su yi wannan ganawar ba face Allah yana tare da su, aina ma kanu, a duk inda suke. To wannan wacce ma'iyya ce? Ma'iyya ce amma. To akwai ma'iyya nau'i na biyu, ita ce ma'iyya khassa. Ma'iyya khassa, kaga wacce ma'iyya amma da ita ma wannan ma'iyya khassa, ba kamar yadda wasu suka yi mata mummunar fahimta ba, suna ganin Allah da zatinsa ne yake tare da kai. Ba haka ba ne. Cewa Allah da zatinsa ne a nan da muke ɗin nan, Allah yana nan da zatinsa tare da mu, wannan gurɓatacciyar fahimta ce. Allah da zatinsa yana kan al'arshinsa kamar yadda ya faɗa, ar-rahmanu alal arshi stawa. Amma wannan ma'iyyar tashi mun ji ta, da iliminsa ne da ƙuduransa da sultaninsa da jinsa da ganinsa yake tare da mu. Haka kuma ba abin mamaki ba ne. Wata da yake ƙaramin halitta ne daga cikin halittun Allah, za ka ga kana nan yana tare da kai. Ka hau mota ta wulla da gudu da kai ka je Agadas, yana tare da kai. Ka wulla da gudu ka je Maradi, yana tare da kai. Ka wulla da gudu ka je Niamey, yana ganin ka. Wata kaga dan ƙaramin halitta ne. To balantana Ubangiji. Wannan misali ne, walillahi almasalul a'la. Ina ba ta fahimta. Kaga in ƙaramin halitta zaka kasance tana tare da kai a wurare da yawa da zaka je wuri mai nisa, amma kuma yana tare da kai, to ina ga Allah rabbul izza. An fahimta? Haka dan an ce Allah yana kan al'arshin sa kuma yana tare da kai, wannan ba zai zama abin mamaki ba. Daga nan sai ma'iyya ta biyu, ita ce ma'iyya khassa, wadda manufarta ita ce an-nasr wa ta'yid. Allah yana tare da kai ta hanyar taimakonsa da kuma baka nasara. Ma'iyya wadda Allah zai baka nasara a rayuwa kuma ya ci gaba da taimaka maka a rayuwa. To shi ma wannan ma'iyyar iri biyu ce. Akwai ma'iyya muqayyadatun bi wasfin, akwai ma'iyya muqayyadatun bi shakhsin. Ma'iyya wadda aka kayyade ta da wata sifa ta musamman, masu wannan sifar to Allah yana tare da su.
Kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah yana tare da masu takawa, masu kyautata aiki. Nan ce kuma inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da wa? Da masu haƙuri. Ashe nan sifa ce aka ce Allah yana tare da masu wannan sifar. Ko kai ne ko ni ne, da ni da kai, in muna da wannan sifar Allah yana tare da mu, in ba mu da wannan sifar Allah baya tare da mu. Sannan akwai ma'iyyatun wadda take muqayyadatun bi shakhsin, ma'iyyar da aka kayyade ta da wani mutum ayyananne, kamar faɗin Allah ta'ala da ya faɗa ga Annabi Musa da Harun, ya ce musu innani ma'akuma asma'u wa ara, ni ina tare da ku, ina jin ku kuma ina ganin ku. Kaga wannan muqayyadatun ce bi shakhsin. Wani shakhs? Shine Annabi Musa da Annabi Harun. Allah ya ce ina tare da ku, kada ku ji tsoron Fir'auna, ina tare da ku, ina jin ku, ina ganin ku. Allah ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da suke cikin kogo, sun gudo daga Makka za su yi hijira su je Madina. Abubakar ya tsorata yana cewa ga sunan ina ganin kafafuwansu, da ɗayansu zai leƙa a ƙarƙashin digadigansa da ya hango mu ya manzan Allah. Yake ce masa ma zannuka bi isnaini Allahu salisuhuma, me ya tsammanin ka game da mutum biyun da Allah ne na ukunsu? Sai Allah ya saukar da aya ce iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. A lokacin da yake cewa abokinsa kada ka ji bakin ciki, lalle Allah yana tare da mu. Daga wannan ma'iyya ce bi shakhsin, ma'iyya ce wadda Allah yake tare da su, wato tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abokinsa Abubakar. To wannan ita ce ma'iyya ta Ubangiji. Da haka ma'iyya ce ta ilimi da bayar da kariya da taimako, ma'iyya ce ta zagaye su da ilimi da sauransu. Amma Allah da zatinsa yana kan al'arshinsa, da iliminsa yana tare da mu, kamar yadda Imam Malik yake cewa ai bi ilmihi yasma'una wa yarana, da iliminsa ne yake jin mu yana ganin mu. Da haka wannan ayar takaitaccen bayani a kanta shine da Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu, ku nemi taimako, bis sabri, ta hanyar haƙuri, wassala, da kuma sallah. Sai ce inna Allah, lalle Allah, ma'as sabirin, yana tare da masu haƙuri. Sai ce wala taqulu liman yuqtal fi sabilillah.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah ta'ala ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'urun. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, kamar da Imam Razi ya hakaito shi a cikin tafsirin sa Mafatihul Ghaib, Imam Al-Alusi ma ya fitar da shi a cikin tafsirin sa, wanda suke cewa nazalat hazihi al-aya fi qatla ghazwati Badar. Dan Abbas yake cewa wannan ayar ta sauka ne a lokacin yaƙin Badar, ko fi qatla ghazwati Badar. Ayar ta sauka ne akan wanda aka kashe su, musulmin da aka kashe su, sahabban da aka kashe su a yaƙin Badar. Yace qutila minal muslimina fiha 14 rajulan. A wannan yaƙin an kashe musulmai 14, an kashe musulmai guda 14 a yaƙin Badar. Yace sittun minal muhajirin, mutum shida suna daga cikin mutanen wa Makka ko kuma wanda suka yi hijira daga garuruwan su suka dawo Madina. Wa samaniyatun minal ansar, takwas daga ciki kuma suna daga cikin mutanen Madina. Yace wa kana nasu yaquluna mata fulanun wa mata fulan. To sai mutane suka yi ta faɗa a cikin garin Madina, aka ta yayatawa, ai wane ma ya mutu, a wane ma ya mutu, wane ma ya mutu, aka yi ta faɗa, wane ya mutu, wane ya mutu, aka yi ta yayatawa. Yace fanaha Allahu ta'ala an yuqala fihim innahum matu. To sai Allah ya hana a riƙa cewa sun mutu. Sai Allah ya saukar da wannan ayar domin ya hana a faɗa musu cewa sun mutu. Wasu malaman suka ce innal kuffara wal munafiqina qalu, a kafirai ne da munafikai suka yi ta cewa innan nasa yaqtuluna anfusahum talaban limardati Muhammadin min ghairi fa'ida. Mutane ne suke ta kashe, mutane na ta kashe kansu dan neman yarda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba tare da wata fa'ida ba. Kawai ka je ka jefa kanka hadari a kashe ka a banza ba tare da wata fa'ida ba, kawai dan ka gamsar da Annabi Muhammad. Munafikai suka yi ta faɗar haka da wasu daga cikin kafirai. To sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, ku daina cewa ga wanda aka kashe su akan hanyar Allah matattu, ku daina ce musu matattu. Da Allah ya ce wala taqulu, wannan ladin nahiya ce, Shi yasa ta yi wa fi'ili din, ta yi wa fi'ili mudari din jazma, nahiya ce, hani ake yi, kada ku sake cewa, ku daina cewa. Kenan la ce nahiya, shi yasa fi'ili mudari ya zo majzum, alamatu jazmihi hazfun nun, an share nunun din, shi yake nuna cewa majzum ne. Allah ta'ala ya ce wala taqulu, ku daina cewa, liman yuqtalu fi sabilillah, ga wanda aka kashe shi akan hanyar Allah, ay fi man yuqtalu fi sabilillah, akan wanda aka kashe shi dan ɗaukaka hanyar Allah. Wa huwa alladhi qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, shi da wanda ya je yaƙi ba dan komai ba sai dan kalmar Allah ta zama madaukakiya, sai dan kalmar Allah ta ɗaukaka. Wannan shine manufarsa ta fita yaƙi, ba dan ganima ba, ba dan neman suna ba, ba a'a, ya fita yaƙin ne dan kalmar Allah ta zama madaukakiya. Shine ma'anan fi sabilillah, domin kalmar as-sabil da larabci ma'ananta at-tariq, sabilullahi kuma shine tariqu mardatihi, hanyar da za ta janyo maka yardan Allah. An ce wa jihadi sabilullah, an kira shi da wannan sunan li'annahu tariqun ila sawabillahi wa ila'i kalimatihi, domin hanya ce da take kai mutum zuwa ga samun sakamakon Allah, hanya ce da take kai mutum zuwa ga ɗaukaka kalmar Allah. Ta hanyar jihadi ne musulunci yake ɗaukaka. Shi yasa annabi ya kira shi da zirwatu sanamil islam, shine kololuwar tozan addinin musulunci. Anan za mu fahimci wani abu kafin mu wuce, tunda har Allah ya ce fi sabilillahi, a ce ana buƙatar ikhlasi a wajen jihadi. Ana son duk wanda zai fita da jihadi ya fita fi sabilillah, ya fita da me? Da ikhlasi. Kar ka fita dan riya, kar ka fita dan nuna jarinta, kada ka fita dan kadai neman ganima. Da Allah ya ce fi sabilillah. A hadisi wanda ya inganta, an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama anur rajul yuqatilu shaja'atan wa yuqatilu hamiyatan wa yuqatilu riya'an, ayyu dhalika fi sabilillah. Mutumin da ya fita yaƙi dan ya je yaƙi ya nuna jarunta, ya nuna cewa shi barde ne, da mutumin da zai tashi ya yaƙi hamiyatan kawai dan hamiya, saboda kawai kishin kabila ko kishin wani, da ka bari in fita kawai saboda wani ɗan uwata ne ko wani kabila ta ne, shine hamiya. Wa yuqatilu riya'an, da wanda kuma zai fita yaƙi dan riya, dan ya nuna wa mutane ya fita yaƙi. Aka tambayi annabi wanne ne ya fita fi sabilillahi, tunda Allah ya ce ka fita fi sabilillah, to wanne ne cikin su ya fita fi sabilillah? Fa qala sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Dukkan wanda ya yaƙi dan kalmar Allah ta zama madaukakiya, dan kalmar Allah ta zanto madaukakiya, to wannan shine fi sabilillah. Shi da ya fita yaƙi da ikhlasi, ya fita yaƙi dan Allah. Amma wanda ya fita da wata manufa ba wannan ba, to kaga ba a ce masa fi sabilillah. To Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, kada ku sake cewa ga wanda aka kashe su dan ɗaukaka kalmar Allah, suka fita dan Allah, dan su ɗaga kalmar Allah, aka kashe su, to ku daina ce musu amwatun, matattu. Amwatun din sai zama marfu ala annahu khabrun li mubtada mahzuf, ya zo marfu da a nuna cewa khabar ne na wani mubtada mahzuf. Kenan la taqulu hum amwatun, kada ku ce hum amwatun, kada ku ce su matattu ne. Sannan kuma wannan alqawlu din yashmalu qawlul qalbi wa huwa al-i'tiqad, ya shafi fada da zuciya, wanda shine kada ma ka yadda a zuciyarka sun mutu. Sannan kuma ya shafi qaulun bil lisan, fada alqawlu bil lisan, fada da harshe, wa huwa nutqu, kada ka furta wanda aka kashe shi wajen jihadi ɗaukaka kalmar Allah ka ce wane ya mutu, sai ka ce wane ya yi shahada, ko ka faɗi wani abu irin wannan, amma kar ka ce ya mutu, kar ka yadda a zuciyanka, kuma kar ka yi mai, kar ka faɗa da harshenka. Imam Alusi ya faɗa yake cewa a magana ya yi doguwar magana, a taƙaice abin da yake cewa inna nahyal mu'minina ala an yaqulu fi sha'ani shuhada'i amwatun, lalle abin da aka yi na hana wa muminai kada su faɗa game da sha'anin wanda aka kashe su a filin daga, kada su ce musu matattu. Yana cewa me yasa aka hana? Sai ce imma an yakuna daf'an li ihami masawatihim li ghairihim fi zalika albarzakh, ko dai zamo an yi hakan ne dan a tunkuɗe wahamin, wato wahamin daidaita su, wani yayi tunanin cewa ai matsayin su ɗaya a barzakh da sauran mutane. To bari a faɗi wani abin da zaka gane lalle akwai bambanci.
A can barzahun ba ɗaya ba, a taro an zama ɗaya ba. To ko dai zama an faɗi haka ne dan a cire maka wannan wahamin, kar ka yi tunanin da wane da ya mutu a gonarsa, ko kuma da wane da ya mutu a ɗakinsa, da wane da ya mutu a filin daga, kwakwalwarka ta baka cewa duka sun mutu, ma'ana duka ɗaya suke a barzahu. To so ake a cire maka wannan wahamin, so sai aka faɗi wannan dan kasancewa ba ɗaya ba ne. Fashattana bainahuma, akwai bambanci tsakaninsu, akwai rata mai yawa tsakaninsu. Shi yasa aka ce su kar ma ka ce matattu ne. Wannan manufa ta farko. Yace wa imma an yakuna siyanatan lahum anin nutqi bi kalmatin qalaha a'da'ud din wal munafiqun, ko kuma ya zama an yi hakan ne siyanatan lahum, dan a ba su kariya su shahidai din, anin nutqi bi kalmatin qala, ko kuma dan a bayar da dan a kare harshen al'ummar musulmi kada su furta irin maganan da makiyan musulunci, makiyan addini suke faɗa, kamar munafikai da sauransu. Munafikai suna faɗa fi sha'anin ula'ikal kiram, suna faɗa a cikin sha'anin wa'annan mutanen masu daraja, wanda kawai ya fita dan ya gamsar da annabi, kawai dan ya daɗaɗawa annabi, ya fita ya je yaƙi an kashe shi a banza, ana ta yaɗa wannan magana. To dan karka maganan ka ta dace da tasu, yanda su suke cewa sun mutu, kai ma kuma ka ce sun mutu, ya zama maganan ku ta yi kama. To so ake a bambanta maganan ka da ta munafikai. Su suna cewa sun mutu, kai kuma kana cewa me, ba su mutu ba. Ina ba fahimta kenan, dan harshen ku ya sha bamban a tsakani. To ko ya zama dan wannan, ko ya zama dan wancan, ko ya zama dan duka biyun. An faɗa dan a nuna bambancin da suke da shi da sauran mutane a barzahu, kuma an faɗa dan a hana bakin ku ya riƙa faɗar irin abubuwan da munafikai suka faɗa game da wanda aka kashe su a filin daga. Zaka Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, sai ya ce me, bal ahya'un, bari dai ahya'un, rayayyu ne. Wannan idrabun ne lil ibtal. Bal maganar ba cewa sun mutu ba haka ba ne, rusasshiyar magana ce. Menene maganar da take tabbatacciya? Ahya'un. Allah ya ce me? Ahya'un. Shi ma khabar ne na mubtada mahzuf, ai hum ahya'un, su ɗin nan rayayyu ne, ba matattu ba ne, suna raye. Kalmar ahya jam'i ne na hayy, abinda ake nufi da su ahya'un inda rabbihim, rayayyu ne a wajen ubangijinsu, fi alamin ghaira alamikum, a wata rayuwa, a wata duniya wacce ba taku ba. A ina muka samu wannan? A ayar da Allah ya magana akan wanda aka kashe su a yaƙin Uhud, ayar da ta zo a cikin suratul me, a cikin suratul Ali, a suratu Ali Imran, daga aya ta 169 zuwa aya ta 171. Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudi'u ajra al-mu'minin. Wannan ayar ta sauka ne akan wanda aka kashe su a yaƙin Uhud. Wannan ita kuma da muke kanta ta sauka ne a lokacin da aka kashe musulmi a me, a yaƙin Badar. Wannan a yaƙin Badar, wannan kuma ta cikin suratu Ali Imran wanda aka kashe su a yaƙin Uhud. To su na yaƙin Uhud Allah ya ce me? Bal ahya'un inda rabbihim. Haka ne? Kar ku faɗa bal ahya'un inda rabbihim, rayu ne a wurin ubangijinsu. Mu kuma san wanda aka kashe a yaƙin Badar sun fi wanda aka kashe a yaƙin Uhud daraja. In har na Uhud za su zama inda rabbihim, to min babu aula na Badar su zama su ma ahya'un ne inda rabbihim. Da haka wannan ayar ita ta ƙara fassara wannan, ta ƙara fito mana da wannan a fili cewa ashe rayuwar inda rabbihim ce, su rayayyu ne a wurin ubangijinsu. Kada ku yi tsammanin wanda aka kashe su akan ɗaukar kalmar Allah matattu ne, a'a, rayayyu ne a wurin ubangijinsu, yurzaquna, ana arzikta su da dangin ni'imomi iri-iri. Farihina bima atahum Allahu min fadli, suna masu alfahari, suna farin ciki da abin da Allah ya ba su na falalarsa. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, sannan suna yin albishir ga wanda ba su riga sun sadu da su ba, wanda ba su mutu sun zo inda suke ba, min khalfihim, a bayan su, wanda suke can suna ta gwagwarmaya kafin a kashe su, su ma su zo, kamar suna yi musu bashara cewa Allah khawfun alaikum wala antum tahzanun, Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Suna cewa babu tsoro gare su kuma su ba za su yi bakin ciki ba. Duk wanda zai mutu a wannan hanyar to babu bakin ciki gare shi, ba zai ji tsoro ba kuma ba zai ji bakin ciki ba. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna yi wa junansu bishara, suna yi wa junansu bishara da wata ni'ima daga Allah, wa fadlin, da wata falala daga Allah, wa anna Allah la yudi'u ajra al-mu'minin, Kuma lalle Allah baya tozarta ladan masu imani. To kaga wannan ayar ta fassara mana ashe inda rabbihim, bal ahya'un ne amma inda rabbihim. Shi yasa Ibn Kasir ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ƙarƙashin wannan ayar da take cikin suratu Ali Imran, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas ya ce annabin Allah ya ce lamma usiba ikhwanukum bi Uhudin, a yayin da aka kashe yan uwanka a Uhud, ja'ala Allahu arwahahum fi jawfi tayrin khudrin, sai Allah ya ɗauki rayukansu sai ya sa a cikin wasu tsuntsaye masu wato koriyar kala, masu shuɗin kala, wato kalar ɗanyar ciyawa, shine khudur. Taridu anhar aljanna, suna gangarawa ƙoramin aljanna, wa ta'kulu min simariha, suna cin daga 'ya'yan itacen aljanna, wa ta'wi ila qanadila min zahabin, sannan kuma sai su je sai su tattara bayan sun je sun yi kiwo, sun kwankwaɗi kogi-kogi da yake cikin aljanna, sun ci daga nau'ukan 'ya'yan itace da suke aljanna, kuma sai su koma zuwa ga wasu fitilu min zahabin, fitilun da aka yi su da zinari, fi zillil arshi, a rataye a jikin inuwar al'arshi, a jikin inuwar al'arshi sai su koma jikin wannan fitilun sai su makale. Falamma wajadu tiba mashrabihim, yayin da suka samu wato farin ciki da jin daɗin abin shansu, wa ma'akalihim, da abincinsu, suka sha suka ci suka ji daɗi, wa husna munqalabihim, da kuma kyakkyawar makomar da suka samu. Annabi ya ce qalu, suka ce ya laita ikhwanana ya'lamuna ma sana Allahu lana, ina ma a ce yan uwanmu sun san abin da Allah ya yi mana na ni'ima, li alla yazhadu fil jihad, ta yanda ba za su guji yaƙi ba. Ina ma a ce sun san ni'imar da muke ciki, ina ma a ce sun sani, ta yadda in sun fita yaƙi ba za su ji tsoro ba, ba za su gudu ba. Wala yankulu anil harbi, ba za su ja baya ba idan ana fafatawa da abokanan gaba. Faqala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce da su ana uballighukum anhum, ana uballighuhum ankum, ni zan isar muku, zan isar musu daga gare ku, ku bari ni zan isar musu da saƙon, zan ba su labari. Annabi ya ce fa anzalallahu azza wa jalla haula'il ayat, sai Allah ya saukar da wa'annan ayoyin, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna, zuwa ƙarshe. Sannan Ibn Kasir kuma ya sake fitar da wani asar daga Jabir dan Abdullah. Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala, yake cewa nazara ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin, wata rana annabi ya kalle ni ya gani cikin damuwa. Faqala, sai annabi ya ce ya Jabir, ya kai Jabir, mali araka muhtamman, me yasa na ganka cikin damuwa? Qala, sai Jabir ya ce qultu ya Rasulullah, sai na ce ya manzon Allah, istushhida abi, babana yayi mutuwar shahada, babana yayi shahada, wa taraka dainan wa iyalan, kuma ya bar mun bashi da yawa, kuma ya bar mun iyali da yawa. Qala, sai Jabir ya ce, fa qala, sai annabi ya ce ala ukhbiruka, shin kana son in baka wani labari mai daɗi? Ya ce ma kallama Allahu ahadan qattu illa min wara'i hijab, da ɗai Allah bai taɓa magana da wani ba sai ta bayan shamaki. Duk wanda zai yi magana Allah zai yi magana da shi, yana magana da shi min wara'i hijab. Wa innahu kallama abaka kifahan, ya ce amma yayi magana da babanka ba ta ba, wato gaba da gaba. Wannan ita ce kalmar da za mu faɗa ko da Hausa, ko akwai wata wadda ta hita daɗi? Ha? Akwai wata gaba da gaba ko? Shine za mu fasara da za mu bata. Kifahan, Allah ya yi magana da shi gaba da gaba, ma'ana yana ganin Allah, shi ma Allah yana ganin sa a lokacin da yake magana da shi. Allah yana ganin sa, mun san da wannan. To shi ma Allah ya bashi damar ya gan shi a lokacin da yake masa magana. Faqala, sai ya ce masa salni a'tika, roƙe ni abin da kake so in baka. Qala, sai Abdullahi baban Jabir ya ce as'aluka an uradda ila dunya fa uqtala fika saniyatan, abin da nake so ka maida ni duniya dan in sake yin wani yaƙi saboda kai, a sake kashe ni saboda kai. Fa qala rabbu azza wa jalla, sai Allah da mai girma da buwa ya ce innahu sabaqa minni alqawla annahum ilaiha la yurja'un, magana ta riga ta gabata cewa in mutum ya mutu ba zai dawo ba, ya ci gaba da rayuwa. Qala, sai ya ce ai rabbi, ina ma ya ubangijina, a ya ubangijina, fa ablig man wara'i, to isar da labari ga wanda zai biyo bayana, ba su labari wasu fita jihadi dan ɗaukar kalmar Allah, dan ɗaga kalmar Allah, Allah ka ba su labari su san falalar da take ciki. Fa anzalallahu azza wa jalla, to sai Allah ya saukar da wannan ayar, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ku yi tsammanin cewa sun mutu. Kaga nan an ce fi sabilillahi amwata, Nan kuma an ce me? Amwatun, ko haka ne? Nan da aka ce amwatun, muka ce khabar ne na mubtada mahzuf, ay hum amwat. To nan kuma da aka ce wala taqulu amwatan wala fi sabilillahi amwata, sai zama kenan kar ku ce matattu ne, ya zama maf'ul bihi ne na wala taqulu. An gane? Wala taqulu amwata, kada ku ce su matattu ne. Shine bambancin da yake tsakaninsu. Don haka kada ku sake faɗar cewa matattu ne. Sai Allah ya bayar da labari cewa ai rayayyu ne, ga halin da suke ciki na ni'ima. Shi yasa Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar da wani asar wanda ya ce haddasna Abdus Samad, haddasna Hammad, haddasna Sabit an Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Anas dan Malik ya ce annabi ya ce ma min nafsin tamutu laha inda Allah khairun yasurruha an tarja ila dunya illa shahid. Ba wata rai da za ta mutu wadda take da alkhairi a wajen Allah, wato rai yar aljanna kenan, wadda zai faranta mata rai ta sake dawowa duniya ta ci gaba da rayuwa, babu ita wannan rai din. Duk wadda ta je lahira to ba ta buƙatar ta dawo, saboda akwai daɗin da yake can, ba irin nan ba ne. Ba wanda yake gurin ya dawo illa shahid, sai wanda ya mutuwar shahada, shi kaɗai yake wannan gurin. Fa innahu yasurruhu an yarji'a ila dunya fa yuqtala marratan ukhra. Shi kaɗai ne yake gurin a sake dawo da shi duniya dan ya ci gaba da yaƙi, a sake kashe shi a karo na biyu, lima yara min fadli shahada, saboda abin da ya gani na falalar shahada, irin karrama wadda aka yi masa da irin darajarta wadda aka yi masa. Shi yasa hadisi ya tabbata, Tirmizi ya fitar da shi da Ibn Majah. Malamai sun ɗan yi cece ku ce akan hadisin, amma da yawa daga cikin malaman hadisi sun inganta shi. Hadisi daga Al-Miqdam bin Ma'adi Karib ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lish-shahidi inda Allah sittu khisal. Duka wanda ya shahada a filin daga, to akwai wasu abubuwa guda shida da ya bambamta da su da sauran mutane, wanda Allah yake ba su ba dan komai ba sai dan wannan shahadar. Na farko ya ce yughfaru lahu fi awwali daf'atin, akan gafarta masa dukkanin zunubansa a wato tunkudowar jini na farko, da jinin da zai fara tunkudowa daga jikinsa, za a gafarta masa zunubansa gaba ɗaya a lokacin. Duk zunubinsa an wanke shi, an gafarta masa. Na biyu, wayara maq'adahu min aljanna, kuma daga nan kafin ran shi ya zare zai ga mazauninsa a aljanna. Kafin a zare ran daga jikinsa, tun daga nan zai ga me mazauninsa a aljanna, ko ciwon mutuwar ma baya ji. Shi yasa a wani hadisi na Abu Huraira yake cewa shahidi yana jin ciwon mutuwa ne kamar yadda kai zaka dan koje haka, kana dan tafiya sai wani dan icce haka sai ya dan koje ka, ai zaka yi wani hai haka, zaka ji wani dan ciwo. To shine wato gwargwadon irin ciwon da shahidi yake ji a lokacin fitar ransa. Kamar kai ne a ɗan kaɗan kwalbace haka, ɗan ciwo wanda bai taka kara ya karya, wanda ɗan jini zai fito kai haka shikenan, daga nan ya bushe. Saboda abin da yake gani a gabansa na ni'ima ya ɗauke hankalinsa daga jin ciwon mutuwar. Shi yasa ya ce wa yara maq'adahu min aljanna. Na uku, wa yujaru min azabil qabr, sannan za a kare shi, a tsare shi daga azaban kabari. Sannan wa ya'manu min al-faz'il akbar, sannan kuma za a amintar da shi, a kare shi daga firgita mafi girma, alfaza'ul akbar, wannan firgita mafi girma wadda za a yi a lahira, shi baya cikin, ba zai fuskanci wannan firgitan ba. Sannan ce wa yudau ala ra'sihi tajul wiqar, sannan za a sa masa wani taj, wato wani abin da sarakuna suke sawa, kambe da sarakuna suke sawa a kansu, to za a sa masa na daraja da kimantawa, shine tajul wiqar. Wato da ganin sa ka san wannan alama ce ta cewa mai daraja ne, kamar da a duniya in kaga sarki da wannan ka san wannan ya bambanta da sauran fadawa, to shi ma haka za a bambanta shi da sauran mutane ta hanyar sa masa wannan kambe din. Annabi ya ce al yaqutatu minha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Dan yaqutu guda ɗaya da aka yi wa wannan kamban ado, yaqut, dan guntun yaqut wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi wa wannan kamban ado da shi, da za a ɗauko shi a kawo shi duniya, kimarsa ta fi duniyan da gaba ɗaya da abin da yake cikinta. Dan ado haka kawai, dan tashi na ado da aka yi da yaqut, inda za a ɓamɓare shi a kawo shi nan, kimarsa ta fi duniyan da abin da yake cikinta gaba ɗaya, a ɗora masa a kansa. Sannan wa yuzawwaju isnaini wa sab'ina min zawjatan min al-huril in, sannan za a aura masa matan hurul aini guda 72, matan hurul in.
72 za a aura masa matansa a matsayinsa na shahidi. Kaga kafin a zare rai yana ganin matan hurul aini, ai ya za a yi ji ciwon mutuwa? Ba zai yi ba. Sannan ya ce wa yushaffa'u fi 70 min aqaribihi, sannan zai ceci mutum 70 cikin danginsa. Ma'ana za a bashi ceton mutum 70 cikin danginsa na jini wanda suka mutu da tauhidi, sabo yi musu yawa, za a bashi ikon ya cece su. A farkon hadisin aka ce yana da abubuwa guda shida, amma kuma sai aka zano guda bakwai a cikin hadisin. Wanda ya ɗaya daga cikin abin da ya sa malamai suka yi ɗan cece kuce akan hadisin da sauransu, yana ɗaya daga cikin dalilai. Da a cikin isnadin akwai wani shi ma wanda akwai an yi ɗan maganganu a kansa. Abu bakwai aka zana, ana gafarta masa tun ɗigon farko na jini, sannan a nuna abu na biyu, a nuna masa mazauninsa aljanna, abu na uku a kare shi daga azabar kabari, abu na huɗu a kare shi daga firgita mafi mafi girma, abu na biyar a ɗora masa kambe na abin nan na girmamawa a kansa, ko abu na shida a aura masa 72 cikin hurin in mata, sannan abu na bakwai mai a bashi ceton mutum 70 cikin danginsa. Kaga bakwai aka ambata. To malamai suka ce a'a, a inda aka ce wa yujaru min azabil qabr wa ya'manu min al-fazi akbar, duk abu da yake nufi. Wurin da za a bashi kariya da azabar kabari, sannan a amintar da shi daga firgita mafi tsoro, to azabar kabarin ita ce firgitan mafi tsoron, duka abu ɗaya ne. Da haka shidan ne ba bakwai ba ne. To haka dai malamai suka yi ta faɗa. To wannan ko ba komai yana nuna mana falalar shahada. Da haka inda a ce irin wannan halin zai kama, tunda yanzu ba ma cikin irin wannan halin, yanzu mu jihadin da muke irin na ƙasa ne, jihadi na ilimi, na karantarwa. Har yanzu mutanen ba su nuna ba, in babu takawa, babu imani, ba su zauna a zuciya ba, ko ka fita jihadin ba za ka iya ba. Shi yasa jihadin farko namu a yanzu shine karantarwa da ilmantarwa da aiki da abin da muka karantar, muka karanta, da yada addinin ya shiga cikin zukatan mutane su fahimce shi yadda ya kamata. To sai a ci gaba da kuma da yada shi. Asalin musulmi shi baya tsokano mutum ya ce zai kashe ka, ko zai ce zai fada maka da abin nan. Musulunci la ikraha fid din, inna ma yaje maka da da'awa ne. In ka karɓa fa nema, in ba ka karɓa ba ya ƙyale ka. In kana cikin ƙasar sa ya dora maka jizya, ka biya jizya ka zauna lafiya, shikenan. Amma in ka ce ba za ka biya jizya ba, sannan kuma dole sai ka zauna cikin ƙasar da take tasa ce, to kaga wannan kai ka janyo ma kanka, dole a fitar da kai koda da ƙarfi ne. Wannan wani abu ne daban. Don haka a nan idan aka ce shahada, ana magana shahada wadda aka yi ta a filin daga, irin wadda magabata suka yi, irin wadda kuma ba ma fidda tsammanin nan gaba idan musulmai suka sake curewa suka zama wuri guda, aka samu daula ta musulunci, ya ce ga daula wadda take da shugaba mutum guda, wadda hakan zai yiwu nan gaba. Annabi ya mana wannan alkawalin, zai faru. A zama ƙarƙashin daula guda ɗaya ta musulunci, zo shugaba ana magana da yawon mutum ɗaya a duniya, shine in yayi magana kowa zai amsa kira. To a irin wannan hali idan aka ce za a hana wa musulmi su yi musuluncin su, to dole su tashi su kare addinin su. To a irin wannan hali ne idan mutum ya yi irin wannan mutuwar zai dace da wannan falalar. Amma jihadin yan Boko Haram, wa'annan yan iska wanda zaka je ka samu musulmi yan uwanka ka ce ka jefa musu bam ka kashe, kayi jihadi da sauransu, wannan ba jihadi ba ne, ba a ce masa jihadi, ba jihadi ba ne wannan. Ina fata an fahimta. Imam al-Alusi, kafin mu kai ga maganar Alusi da Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un, akwai kalma guda da mun fassara ba ko, ita ce me? Walakin la tash'urun. Masha Allah, bal ahya'un walakin la tash'urun. Allah ya ce rayayyu ne walakin la tash'urun, sai dai ku ba ku san irin rayuwar da suke yi ba. Ai la tash'uruna bi hayatihim, ku ba ku san wace irin rayuwa suke yi ba. Domin me yasa? Li'annaha hayatun barzakhiyatun ghaibiyya, saboda rayuwa ce ta barzahu, rayuwa ce ta gaibi. Ba dan Allah ya ba mu labarin rayuwar ba, mu ba za mu iya sanin wace irin rayuwa ce. In ba da Allah ya ba mu labari ba za mu sani ba. Daga rayuwa ce ta gaibi. Shi yasa Alusi yake cewa a taƙaice, yake cewa wa qad ikhtalafa fi hadhihi alhayat allati yuhyiha ulaika shuhada inda rabbihim. Malamai sun yi saɓani akan wace irin rayuwa ce, me hakikanin rayuwar, yaya takamaiman rayuwar take a wurin ubangijinsu. Mun ji rayuwar a wurin inda rabbihim ce, a wurin ubangijinsu ne, amma yaya rayuwar take? Yace malamai sun yi saɓani. Yace fa zahaba kasirun min as-salaf ila annaha haqiqatun birruhi wal jasad. Yace salaf magabata da yawa sun tafi akan cewa rayuwa ce wadda take ɗauke da gangar jiki da kuma ruhi.
Za a maido musu da gangar jikinsu wannan da aka sani, a maida musu kayansu su ci gaba da rayuwa, Allah yana arzikta su a can inda yake. Walakinnaha la nudrikuha fi hadhihi an-nash'a, sai da mu ba ma hango wannan rayuwar a wannan lokacin, ba ma hango ta. Da haka ba ma ganin su, ba ma riskar su a wannan halin, amma Allah ya mayar musu da rayuwarsu yadda take, da gangar jikinsu da ruhinsu, suna fantamawa cikin arziki, suna budawa, suna fantamawa a cikin ni'ima, amma ba ma iya ganin su domin wata rayuwa ce wadda ta sha bambam da wannan da muke ciki. Sai suka yi hujja da siyakin inda rabbihim yurzaquna, saboda Allah ya ce rayayyu ne a wurin ubangijinsu ana arzikta su. To tunda har Allah ya ce inda rabbihim yurzaquna, suka ce bi an suka sai suka nuna cewa annal hayata, ko in ce wannan tunda suka ce inda rabbihim yurzaqun, rayayyu ne a wurin ubangijinsu ana arzikta su, wannan ya nuna ashe rayuwa ce irin wadda muka sani ta gangar jiki da ruhi, sai dai kuma ta sha bambam da wannan tamu, da haka mu ba ma riskar su, ba ma ganin su. Sannan suka sake cewa bi annal hayatar ruhaniyya allati laysat bil jasadi laysat min khawasi, domin suka ce idan muka ce rayuwa ce ta ruhi kadai, kamar da wasu malamai suka faɗa, rayuwa ce ta ruhi banda gangar jiki, gangar jiki yana cikin kabari, ruhin ne za a raya shi ya ci gaba da samun arziki. To suka ce to ai wannan rayuwar ba ta keɓance su su kadai ba, duk wani musulmi in ya mutu, ko da bai mutuwar shahada ba, ai ruhinsa yana nan. To me bai bambamta su da sauran mutanen? In har muka ce rayuwa ce ta ruhi, to kowa ma in ya mutu ai yana da rayuwa ta ruhi. Haka ne hadisi tabbatacce, in mutum ya mutu ana ɗaukar ruhinsa a je sama da shi, in kafiri ne a yi ƙasa da shi, in musulmin kirki ne ruhinsa a buɗe masa ni'imar aljanna tana kawo masa cikin kabari, ko da ba mutuwar shahada ya ba. In kuma kafiri ne a buɗe masa kabarinsa, zafin wuta yana tardo shi a cikin mai a ciki. Ashe akwai rayuwa ta ruhi wadda ta shafi kowa da kowa. In mutum ya mutu yana kafiri ko yana mai aikin sabo, sai a buɗe kofofin wuta, zafin wuta yana tardo shi. Mutanen Fir'auna ana gitto musu azaba safe da rana. To idan muka ce su ma ai rayuwarsu ta ruhi ce, kaga ba ta da bambanci da sauran rayuka. Ya za mu yi mu bambamta rayuwarsu da sauran rayuka? Shine mu ce tasu ta jiki da ruhi ce, shine abin da zai bambanta rayuwarsu da ta sauran jama'a. Suka ce fala yakunu lahum imtiyazun bizalika ala man adahum. In muka ce rayuwa ce ta ruhi kadai, kaga ba su da bambanci da sauran mutane. Shi yasa abin da zai nuna suna da bambanci, mu ce su tasu rayuwar ta sha bambam da ta mutane, domin rayuwa ce ta ruhi da gangar jiki. Yace wasu malamai suka ce a'a, rayuwa ce ta ruhi, wa kaunuhum yurzaquna la yunafi zalika, cewar ana arzikta su baya kore ya zama rayuwa ce ta ruhi. Ko da rayuwa ce ta ruhi, Allah yana iya arzikta ruhinka da nau'in ni'ima iri-iri ba tare da an sa masa gangar jikinka ba. Da haka wasu suka ce rayuwa ce ta ruhi kadai banda gangar jiki. Sai ya ce shi kuma Imam al-Balkhi ya tafi cewa ila anna ya tafi ila nafi al-hayati anhu, shi ya ce rayuwar ma gaba ɗaya babu ita. Shi ya tafi akan cewa duka rayuwar ba sa tare da kowace irin rayuwa. Da aka ce bal ahya'un, ma'ana za a tashe su a ranar alkiyama, sai a musu sakayya akan aikin da suka aikata. Dama bal ahya'un ma'ana a ranar alkiyama ne za a tashe su. An fahimta? Ba wata rayuwa ce za a yi musu kafin alkiyama ba ta daban, a'a, sai a ranar alkiyama ne za a maida musu rayuwarsu, a yi musu sakayya. Yace ayar ta yi kama da Allah faɗin Allah ta'ala innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Al abrara lafi na'im, mutanen kirki suna cikin ni'ima, fajirai kuma suna cikin me? Suna cikin wutar jahima. Yace wani a ranar alkiyama ake magana. To su ma haka ne, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, a ranar alkiyama za a raya su a daga arzikta su. Ya faɗi wannan maganar. Wasu daga cikin magabata suka ce a'a, rayuwa ce hukumiyya, rayuwa ce wadda za a bata hukuncin rayuwa, ba rayuwa bace ta hakika, amma rayuwa ce fi hukumil haya, hukuncin rayuwa za a ba su, saboda abin da suka samu na ambato mai kyau a duniya da yabo da za a yi ta yi musu, to wannan yabon sai ya zama kamar suna raye ne. Ko gane? Wannan yabon da za a yi ta yi musu sai zama kamar suna raye, sun mutu amma kamar suna raye. Kamar yadda Ali bin Abi Talib yake cewa halaka khazanul amwal, masu taskace dukiya su ki taimakawa fi sabilillah sun halaka. Yace wal ulama'u baquna ma baqiya ad-dahr, su kuma malaman addini rayuwarsu tana nan, suna nan a tabbace, suna nan a wanzazzu ne, tabbatattu ne, ma baqiya ad-dahr, matuƙar wannan duniyar tana nan to su ma suna nan a raye. A ayanuhum mafquda, gangar jikinsu ce ta ɓace, sun mutu, an je an tona rami an binne, Gangar jikin ta zama ƙasa, amma wa asaruhum fil qulubi mawjuda, amma tasirin su yana cikin zukatan mutane. Shi yasa malamai yanzu da an buɗe duk maganar da muke Alusi yanzu mu faɗa mu ce Ibn Abbas ya ce kaza, wane ne ya ce kaza, suna nan ne amma kamar suna raye. An fahimta? Kaga ba sa nan, sun mutu da dadewa, amma ga ambatansu yana nan, ana ci gaba da ambatansu, ana karanta maganganunsu, ya zama kamar suna raye. Ashe rayuwa ce hukumiyya, rayuwa ce ta hukunci. Kai wani ma da ya zo sai ke cewa a'a, abin da ake nufi da rayuwa al-mautu wal hayatu shine ad-dalal wal huda, bata da shiriya, shiriya da bata, rayuwa su ne shiriya, abin nan mutuwa shine bata. Haka Imam al-Asammi ya faɗa, al-Asam Alusi ma ya hakaito maganarsa shi ma. Karshe da ya kawo innan maganganun wanda mun yi ta gugutsurewa saboda lokaci, sai ke cewa wal mashhuru tarjihul qawl al-awwal, ya ce abin da yafi shahara mu rinjaye da maganar farko, mu ce rayuwa ce ta gangar jiki da ruhi. Da ya ce wa'annan maganganun na ƙarshe in ka cire biyun farko duk sauran maganganun maganganu ne wanda ba su inganta ba. Yace in ka cire maganganu biyun farko, in ji Imam Alusi, ya ce in ka cire magana biyu ta farko, ta ce sauran maganganun gaba ɗaya maganganu ne wanda ya ce wala yakhfa anna hadhihi al-aqwal ma ada al-ulayayn fi ghayati ad-da'f bal nihayati al-butlan. Magana biyun farko ne kaɗai suke da inganci, ta farko gangar jiki da ruhi, ta biyu rayuwa ta ruhi. Yace kuma magana da tafi shahara kuma tafi rinjayi ita ce mu ce magana ce wadda take ta ainihin gangar jiki da ruhi, za a raya gangar jikinsu. To sai dogon bayani akan wannan yadda za a yi abin ya faru. Har ya kawo wasu na ganin cewa me ya amfanin a sa rayuwarsu cikin tsuntsu su je suna rayuwa, me zai hana a maida musu jikinsu na asali? Duka ya ta kawo magana da magana har da yan Shi'a Imamiyya, duka ya ta hujja da maganganunsu akan wannan, wanda su ma sun rinjaye da wannan magana, rayuwa ce ta gangar jiki, jikinsa ne za a ɗauke gawar ga ta muna ganinta, amma an ɗauke gangar jikin an haɗa ta da ruhin yana rayuwa. Allah yana da ikon yayi wannan, ga jikin a kwance kuma yana can yana rayuwa kuma. Abin da ya rinjayar kenan. Amma abin da malamai suke cewa da suka biyo baya, malamai almutaakhirun da sauransu, abin da suke cewa a nan, suka ce abin da za mu ce, ayan nan mai daraja ta faɗakar da mu cewa shahidai suna da bambanci da sauran mutane. Allah ya ba wa rayuwarsu bambanci da sauran rayuwar mutane, wadda za ta sanya su su zamo sun samu wata martaba ta daraja wadda suka ɗaura sauran mutane, wanda wannan darajar da za su samu shine za su samu rayuwa ta farin ciki, za su samu kansu a cikin ni'ima dawwamammiya, wadda ita ce wata rayuwa ta jin daɗi wadda za ta ɗaga darajarsu har su kai matakin da bai kamata a ce musu matattu ba, bai kamata a ce musu amwatun ba, duk da sun mutu mutuwa wadda take wadda aka sani. Ma'ana ta luga, idan aka ce me mutuwa a ma'anar luga, shi da gangar jikinka ya rabu da ruhinka, ruhinka ya rabu da gangar jikinka. To kaga wannan ya faru da su. Mutuwa wadda aka sani a luga, gangar jikinka mutu, ruhinka ya rabu da gangar jiki, ta faru a kansu. Amma Allah ya hana a ce musu sun mutu. To sai suka ce wa nahnu nu'minu bi hadhihi al-hayati sarra, to mu mun yi imani da wannan rayuwa ta farin ciki da Allah ya ba su, wadda suke da ita inda rabbihim, wadda suka samu a wurin ubangijinsu. Wa na taqidu sihhataha kama zakaraha Allah, sannan mun yarda da ingancin wannan rayuwar kamar da Allah ya ambata. Illa annana nufawwidu kayfiyataha wa kunhuha ila Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai za mu fawwala yaya kaifiyar rayuwar take wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Iz la yumkinu idrakuha illa min tariqil wahyi, domin rayuwa ce wadda ba ma iya riskarta sai ta hanyar wahayi, kamar da Allah ta'ala yake cewa walakin la tash'urun, sai dai ku ba kwa sanin wace irin rayuwa ce. Ay la tash'uruna bi hayatihim ba'da mafaraqatihim li hadhihi ad-dunya, ba kwa sanin wace irin rayuwa ce suke yi bayan sun rabu da wannan duniyar. Yace li annaha hayatun min nau'in mu'ayyan, domin rayuwa ce wadda take da wani nau'i ayyananne, wani nau'i da ya sha bamban da wanda kuka sani. La ya'lamuha illa allamul ghuyub, ba wanda ya san yadda rayuwar take sai masanin gaibi wanda shine Allah. To wannan ayar tana daga cikin ayar da masu bid'a suke hujja da ita wajen nuna cewa annabi yana raye kuma yana haɗuwa da su kuma suna tattaunawa, har ma yake ba su wasu abubuwa na ibadu suna yi. Akwai masu wannan aƙidar cewa annabi yana raye. Me hujjar ku? An ce wanda ya mutuwar shahada yana raye. To wanda ya mutuwar shahada ya kai annabi daraja ne? Bai kai annabi daraja ba. To wanda ya mutuwar shahada ma an ce yana raye, To bana tana annabi ma yana raye. Da haka su sun ɗauka annabi yana nan a raye har yanzu, ma'ana yana raye rayuwa irin wannan da muka sani, wadda su suna iya suna haɗuwa da shi, suna ganinsa da ido, su yi magana da shi, su tambaye shi ya ba su amsa, su roƙe shi ya musu addu'a, har ma ya ba su wasu ruddai. Kamar da Shehu Tijjani yake cewa ya ga annabi zahiran a lokacin da yake cikin kogo, har ya ba shi ɗariƙar Tijjaniya. Har aka rubuta a cikin Jawahirul Ma'ani, fa'alam annahu sallallahu alaihi wasallam ruhul khuldi, rai ne khuldi dawwamamme wanda baya mutuwa. To wannan aqidar gurɓatacciya ce, rayuwar ba irin wannan da muka sani ba ce. Don haka baiwa ka ga annabi zahiran a yanzu. Annan nabi sallallahu wato shi annabi sallallahu ba zai sake, ba zai dawo wannan duniyar ba ya ci gaba da rayuwa irin wannan wadda muke ciki, har mu riƙa karɓar umarni da hani daga gare shi. Annabi sallallahu la yakhruju min qabrihi qabla yawm al-qiyamah, baya ba zai fito daga kabarinsa ba kafin alkiyama. Wala yattasilu bi ahadin minan nas, baya haɗuwa da wani mutum daga cikin mutane har ya bashi umarni da hani da sauransu. Ta mafarki kana iya ganin sa, ta mafarki in ka san siffofin annabi, in ka gan shi da wa'annan siffofin da ka sani a mafarki to shi ka gani, amma a zahiran baka ganin shi. Wala yahduru ijtima'un nas, baya shiga taron mutane, bal huwa muqimun fi qabrihi ila yawm al-qiyamah, zai dawwama ne a kabarinsa sai tashin kiyama. Yake cewa a ranar alkiyama ni ne farko wanda kasa za ta tsage in fito, ba zai tashi ba sai a ranar alkiyama. Wa ruhuhu fi a'la al-illiyina inda rabbih fi daril kirama, rayuwarsa kuma tana cikin mafi ɗaukaka, aljanna mafi ɗaukaka a wurin ubangijinsa. Don haka annabi yana raye amma ba rayuwa irin wadda muka sani ba, wadda zai zo ya mu'amala da mu ya ba mu umarni ya hani zahiran. Duk wanda ya ce ya ga annabi zahiran ƙarya yayi, ƙarya yayi, ya dai ga wani abu ya ce ya ga annabi, tunda bai ma san wane ne annabin ba, bai san siffofin annabin ba. Da haka ko shaidani ya bayyana gare shi ya ce ni ne annabi, yadda zai yi. Shehu Abdulkadir shaidani ya bayyana ya ce masa ni ne Ubangijinka. In ba da yake yana da ilimi ya san aƙida ta musulunci, ya ce ƙarya kake yi, yanzu kai ne Allah da babu abin bauta sai shi. Sai shaidani ya ɓace, so ya ruɗe shi. Daga can yake cewa na ɓatar da sama da mutum 70 ta irin wannan hanyar. Sai ya bayyana a gare ka ya ce maka shine Allah. To haka sai ya bayyana gare ka wani shaidani ya bayyana ce maka shine manzo Allah. Kai baka san yaya kamannin manzo Allah suke ba na asali, baka san yanda suke ba. Kuma duk wanda zaka gan shi in dai zahiran ka gan shi to ba manzo Allah ba ne. In dai zahiran ta mafarki zaka iya ganin annabi in ka san siffofin annabi, ka karanta Shama'ilul Muhammadiyya, ka san siffofinsa, ka gan shi ta mafarki zaka iya ganin sa. Shaidan baya iya kama da annabi, amma zahiran haka ba za ka ga annabi ba. Wannan shine abin da yake tabbatacce a shari'a. Haka duk wanda ya ce ya ga annabi zahiran to ba annabi ya gani, ya ga wani abu ne daban ya zata cewa annabi ne. An fahimta? Da Allah ya ce bal ahya'un walakin la tash'urun, rayayyu ne amma ku ba ku san wace irin rayuwa ce suke ba. Allah ya ce wala tash'urun, kuma kai ka ce ka sani. Allah ya ce kai baka sani ba, walakin la tash'urun, ko kuma ka ce a Allah na sani, ba zai yiwu ba. Allah ya ce baka san wace irin rayuwa bace ba, to ta yaya zaka ce kai ka sani har ma kana haɗuwa da shi? Wannan ba daidai ba ne. Sannan a ciki wannan akwai zaburarwa game da jihadi fi sabilillah, kuma kamar ayar shimfiɗa take yi domin nan gaba za a yi umarni a wajabta jihadi. To kamar ana shimfiɗa ne ana faɗar falalarsa dan in lokacin yayi kada mutum ya tsorata. A ciki akwai tabbatar da rayuwa ta barzahu da Allah ya ce bal ahya'un. Hadisi ya tabbata cewa idan mutum ya mutu aka binne shi a cikin ƙasa, mala'iku guda biyu suna zuwa sai masa tambaya a cikin abarzahu, a cikin kabari, tambaye shi wane ne Ubangijinka, menene addininka, wane ne annabinka. Kaga ashe akwai rayuwa a barzahu. Sannan akwai a cikin hadisin akwai tabbatar da ni'imar kabari. A cikin kabari akwai ni'ima, kuma kamar yadda yake akwai ni'ima akwai azaba. Da haka ayar tana tabbatar da ni'ima a barzahu. Shahidai suna cikin ni'ima a cikin a barzahu, Allah ya ba su wata rayuwa wadda yake ni'imta su. To kuma akwai azaba ga kafirai a cikin kabari. Ayoyin Qur'ani da hadisai tabbatattu sun ainihin tabbatar da wannan. Shi yasa Allah ya ce bal ahya'un. Sannan akwai tabbatar da cewa ita wannan rayuwa ta barzahu wani alam ne na gaibi, alamun ne, alamul gaibi ne, ghairu ma'lumin lana. Mu ba mu san wace irin rayuwa bace. An ce za a fada da kabari iya ganin idanka, amma mu kuma kabarin haka muke ganin shi a matsayi. An ce za a tashi mutum zaune a cikin kabari a masa tambayoyi, ba ka iya ganin yadda abin yake faruwa. An ce kan mala'iku suna jibgar mutum inda kafiri ne lokacin ɗaukar ransa, Mu sai dai mu ga kawai gashi a kwance, amma ba ma ganin da ake jibgarsa. Amma kuma da gaske ne suna jibgarsa, suna jibgar bayansa da abin nan ɗinsa. Mala'iku suna dukan mutum, amma kai baka gani. Da haka wata rayuwa ce ta daban wadda Allah ta'ala ya ce ba mu san yadda rayuwar take ba, wala nash'uru biha illa ma allamana Allah wa rasuluhu. Da haka ba ma sanin yadda hakikanin rayuwar take sai abin da Allah ya sanar da mu da annabinsa kaɗai muke sani. Amma in ba haka ba, ba za mu je mu nemo wani abu mu ce abu kaza kaza ne ba tare da mun samu a dalili ba, mu samu inda hadisi ko ayar Qur'ani ta nuna cewa bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da Abubakar, an shiga matsaloli iri-iri. An yi matsalar tsakanin Abubakar da Umar game da a yaƙi mutanen ridda da wanda suka hana zakka. An shiga matsaloli wajen rabon gado tsakanin Fatima da Abubakar, tana cewa a raba gadon annabi, tana cewa a'a, Abubakar yana cewa a'a, annabi ya ce musu ba a gadon annaba bayan mutuwarsu. Aka yi wannan rikicin ya wuce, an yi rikicin Aisha da Aliyu, an yi rikicin Mu'awiya da Aliyu, an yi rikita wanda inda annabi zai dawo to nan ne ya fi cancanta ya dawo ya raba wannan rikicin, tunda wannan rikicin ya jawo mu addini matsala, har yanzu musulunci yana fama da wannan matsala. Rikicin kashe Sayyidina Usman, rikicin kashe wa'annan rikitan sun yi wani tasirin da har yanzu yana yi mana matsala a cikin addini. Inda ashe annabi zai iya dawowa da ransa ya zo ya yi hukunci ya ce a'a, kai Abubakar kai kake da gaskiya, ko ke Fatima ke ce baki da gaskiya, ko kai Aliyu da Aisha ga mai gaskiya wannan baya da, ko Mu'awiya da Aliyu wannan shine daidai wannan ba daidai ba, da annabi lokacin da ya fi cancanta ya dawo ya yi wannan bayanin. Amma annabi bai dawo ba. Sai kai yanzu kawai dan ka laɓe cikin wani kogo sai ka ce annabi ya zo ya baka kaza, ya baka, ya yi maka kaza, ya maka kaza. To wannan babu gaskiya a ciki. Rayuwa ce wadda ba wanda ya san yadda take, sai iya abin da Allah ya sanar da mu za mu riƙe. Da haka takaitaccen bayanin ayar, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kada ku faɗawa, kada ku cewa wanda aka kashe shi akan hanyar Allah ku ce masa matacce, kar ku ce masa matacce, bal ahya'un. Allah ce a'a, sura yayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ba kwa sanin wace irin rayuwa ce, ba kwa sanin wace irin hakikanin rayuwar. Abinda Allah ya sanar da ku shi ne kuka sani, kuma shi za ku faɗa, kuma shi za ku yi aiki da shi. Faɗar wani abu wanda ba wannan ba to zai iya jefa mutane cikin wani gurɓatacciyar aƙida. To wannan shine takaitaccen bayani akan wa'annan ayoyi guda biyu, kuma muna ganin lokaci yayi. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.